ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata, wannan masallaci mai albarka Masjidul Jami da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Sharhu Usulis Sunna, littafi na babban malami ya Sheikhul Allama Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasi na 21 in Allah ya yarda. Allah ya mana jagoranci. A satin da ya gabata mun yi karatu ne akan wato ainihin nuzuli wa okay, khurujud Dajjal, bayyanan fitowan Dajjal. Mun yi karatu akan bayyanan fitowan Dajjal, kuma mun karanta hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim da kuma isharat da muka yi akan wannan na alamatu sa'a, wato ainihin as-sughra wal kubra. Insha Allah ta'ala yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bayanin da yake akwai wanda za mu ci gaba shine nuzul Isa, wanda mun karanta a cikin hadisi. Iyaka mala ya masa babi bai zaman kansa, kuma yi ishara akan wasu kalmomi da muka karanta su cikin hadisi din, yayi bayani akan su. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Aqidar mu ne Ahlus sunna cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba rasuwa yayi ba, ba fakuwa yayi ba. Allah madaukakin sarki ya daga shi ne zuwa sama wajensa. Saboda haka Annabi Isa zai dawo da nassin Qur'ani wadda Allah madaukakin sarki yayi ishara akan haka. Saboda haka yadda kafirai suke faɗa akan cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, Allah a cikin Alƙur'ani mai girma yayi ishara da cewa yastankifa al-masih la yastankifa al-masih an yakuna 'abdan lillahi walal mala'ika al-muqarrabun. Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Isa bai ki ba, bai kyamata ba, bai tunkuɗe ba ya zamo bawa na Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma shi baya daga cikin mala'iku wanda suke makusanta. Sannan wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda yayi jayayya akan kasantuwan Annabi Isa bawan Allah ne kuma mala'iku bayin Allah ne, wa yastakbir, yayi girman kai, ya ki yadda da abin da za mu faɗa a yanzu, Allah ya ce fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, Allah zai tattara su gaba ɗaya Ya nitsa su a wuta saboda sun kira wani Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba mutuwa yayi ba. Saboda haka Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran da yake faɗa, wato ainihin wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ya ce ambata wa al'ummanka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da Allah ya faɗa wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam inni mutawaffika, Allah ya ce zan ɗaga ka ta hanyar da mutane ba da su samu ganin ka ba. Inni mutawaffika a nan malamai sun yi maganganu da yawa akan inni mutawaffika ɗin nan. Zance mafi inganci shine Qur'ani sashin sa baya dukan sashi. Mutawaffika a nan cewa Allah zai ɗaga shi zuwa sama ko ya sanya shi yayi bacci a can ta hanyar zuwa wani lokaci, ko kuma ya daura shi akan wani mashi'a tashi wanda Allah ya barwa kansa sani. Wannan shine zance mafi inganci. Wa rafi'uka ilayya, Allah ya ce zan ɗaga ka zuwa gare ni. To wannan ɗagawa ɗin ya tabbata. Suratul Nisa'i ta yi bayani a fili akan wannan. Allah madaukakin sarki da yake faɗa wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima. Allah ya ce da kafircin kafirai da faɗin su na maganganun banza akan Nana Maryam da kirkiran ƙarya mai girma da suka jingina zuwa gare ta. Sai Allah ya ce wa qaulihim, da kuma maganar su inna qatalnal masiha bana Maryam, cewa su sun kashe Annabi Isa dan Maryam, ce wannan bai tabbata ba. Bai tabbata ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahu, sai dai an kamanta musu wani ne sai suka ɗauke shi, shi kuma Annabi Isa sai Allah ya daga shi. Sai Allah ya ce wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, lalle waɗanda suka yi saɓani akan sa suna cikin shakka wanda yake mai girma. Sai Allah ya ce malahum bihi min ilmin illa ittiba'i zan, ba abin da suke bi na ilimi tabbatacce da suke da shi face sai dai bin zace zace. Wa ma qataluhu yaqina, Allah ya ce amma ba su kashe Annabi Isa alaihi salatu wasalam a yaqini ba. Me ya faru? Sai Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya daga shi ne zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, hakika Allah madaukakin sarki ya kasance azizan mabuwayi ne, hakiman mai hikima ne akan al'amuransa. Abin da ya faru, ko da Imamu Ibn Kasir ya kawo cikin Qisasul Anbiya, sannan kuma malam mai Qisasul Qur'an ya kawo isharat akan wannan. Abin da ya faru shine lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake rayi, a yayin da wannan sarki ya taso yake nema Annabi Isa ya kashe shi, Annabi Isa ya tattaro da shi da hawariyun suka shiga cikin wani ɗaki, wani gida suka ɓuya lokacin da ake neman su da aka kashe su, kuma an turo sojoji su zo su suka kulla wannan ɗaki. Sojojin nan suka zo suka tarar da wannan ɗaki, suka yi su tunkuɗa, abu ya ƙi buɗe, suka ce musu su buɗe ko su shigo ta sama su zo su abin nan, su kashe su a ciki, su ba da Annabi Isa. To a lokacin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ruwaya ɗin kala biyu ne, sun ce ƙofan aka balle aka shiga, wasu suka ce a ta sama suka balle suka shigo. Sai yake ce musu wane ne wanda zai yadda a cikin ku, wa zai yadda a ɗauki kalan fuska na a sa masa in tashi ni da shi kafaɗa da kafaɗa gidan aljanna? Sai suka yi shiru. Ya sake faɗan haka, ya faɗa har sau uku kafin sai wani matashi ya tashi. Matashin ya tashi, wasu malamai suka ce a wannan matashi shine aka ɗauki fuskar sa aka saka ma, ka ɗauki kalan fuskar sa aka sa wa Annabi Isa. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ya faru shine kwamandan da ya taho wajen a kama Annabi Isa da shi, Allah sai ya daga Annabi Isa zuwa sama, sai ya ɗauki kalan fuska Annabi Isa sai aka sa wa kwamanda, sai shi aka kama shi. Ina fatan kun fahimta ai. To saboda haka sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam take Allah ya daga shi zuwa sama. Wannan mutumi sai aka sa masa kalan fuskan Annabi Isa, sai aka kama shi, shine aka je aka tsire shi, shine cross a yau da ake kallo. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya faru. Suka ce bayan haka, bayan an kama Annabi Isa alaihi salam, bayan an kama wanda aka sa masa fuskan Annabi Isa, an je an mene, an je an tsire shi. Mahaifiyar Annabi Isa ta zo ta tsaya a gaban gawan tana kuka. Suka ce ai Allah ya dawo da Annabi Isa a wannan lokacin har yayi mata magana.
Yace kina kukan menene? Tace ina kuka ne ga kan kashe kace ni ba kashe ni ba, Allah ya daga ni zuwa sama. To wannan dukkanin su bayanai ne wanda suka zo cikin Isra'iliyat, maganganu ne wanda aka samu daga cikin wasu cikin malamai, cikin malaman wato ainihin ahlul kitab, wasu bayanan kuma an same su cikin Injila. To saboda haka kuma manzo Allah ya gaya mana khuzu min bani Isra'ila fala haraj, ya ce idan banu Isra'ila suka yi magana fala tusaddiquhum wala tukadzibuhum, kada ku gaskata su, kada ku ƙaryata. So abin da ya tabbata a nassi za a tabbatar da shi, abin da kuma bai tabbata ba za a bar shi. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka Annabi Isa dai a taƙaice Annabi Isa bai mutu ba, Allah ya daga shi zuwa sama kuma zai dawo. Kuma mun faɗa wancan satin kalan dawowansa. To wannan dawowan shine labarin da ake faɗa a nan. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana tabbatar wa al'umman musulmi akan cewa cross ba shi yake tabbatar da cewa Annabi Isa an kashe shi ba. Saboda haka shi yasa manzo Allah ko tafiya yake idan yaga cross da cross sun haɗu na tsinke kan raba su. An gane wannan? Saboda haka abin da wayannan ahlul kitab suke sawa a wuyansu da sunan cross ne na Annabi Isa, wannan ba cross din da aka rataye Annabi Isa ba ne. Annabi Isa ba a rataye shi ba kuma zai dawo. An ji wannan? Wannan mun yi imani da shi, kuma duk wanda bai yi imani da wannan ba kafiri ne. Manzo Allah ya ba da labari yadda abin ya kasance. To duk wanda bai yi imani da wannan ba kafiri ne. Shi yasa da ka yi mamakin kafircin wa? Kafircin na masussuka, musassakatul kazzabi ko musassaqatul kazzab. Kagan yanzu yana yawo yana neman alliance tsakanin wa? Tsakaninsa da waɗanda suke yan Shi'a da kuma yan ɗariƙan Tijjaniya da Ƙadiriyya da yan aƙidan Ƙadiyan, yan aƙidan Ahmadiyya, duk yana neman alliance da su domin rusa addinin musulunci da kuma rusa sunna. To musassaqatul kadhabi wallahi kai ƙarya, saboda sunna ita jirgin Annabi Nuh ne, man dakhalaha faqad naja, duk wanda ya shige ta ya tsira. Shine saboda haka sunna ta fi karfinka. Kuma ina mamakin mutumin da yake kallon musassaka a matsayin wa? Musassaqatul kadhabi a matsayin wa? A matsayin musulmi. Ka koma ka ga bayanan da yake yi na ba da kariya da yunkurin haddasa fitina tsakanin musulmai da mene da kristoci a Najeriya. A gefe guda saboda yana so ya daina hankalin mutane, cewa yake wai su a aƙidarsu suna so da tafiyarsu suna so ne a su daidaita tsakanin wa su kawo zaman lafiya. Yanzu ɗan ƙalaƙato ɗan addinin Mai Tatsine hanna da bakin da dai ce yana ƙoƙarin ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Musassaqatul kadhabi, ka manta da kakanka Madumarwa Arni Mai Tatsi ne, kakanka wanda kake tafiya akan mene, akan tafarkinsa da tafarkin na masussuka da tafarkin ɗan gungu da na Mai Tatsi ne duk ɗaya ne. Modernizing ɗin abun kawai aka yi, aka sake bashi kwangilan ya ɗaura daga inda mene, daga inda Mai Tatsi ne ya tsaya. Mai Tatsi ne shine mutum na farko da ya taɓa tayar da fitinan aƙida na addini a Najeriya. Kuma yanzu dan ka raina hankalin mutane shine kake so ka zo ka kawo rigima tsakanin Kiristocin Najeriya da Musulmai? Me abinda musulmai suka tayar a duniya wanda kake faɗa? Munafiki, maƙaryaci, maha'inci. Ka ce wai fitinan duniya wai ahlus sunna ne suke ɗagawa, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Mu koma baya kaɗan. A Najeriya duk rigingimun da aka yi a Najeriya ahlus sunna ne suka ɗaga su. Rigiman farko da aka fara yi a duniya ku kuka fara ɗagawa a Najeriya, a duniyar Najeriya kuka fara ɗaga ta na Mai Tatsi ne. Gwamnatin Najeriya ta buga wannan, Gaskiya Ta Fi Kwabo, shekara nawa? Shekara kusan 40 an buga wannan labarin, yana nan aji. Ku ne cikakkun 'yan ta'adda number 1 a Najeriya, ku kuka fara ta'addanci. Faɗan Zangon Kataf da aka yi shi a Najeriya, shin ahlus sunna ne suka daga? Su waye suka daga shi?
Rigingimu ne, rigima ne da ta barke tsakanin kabilanci da hidiman addini. Ka koma Jos, yaƙe-yaƙen da aka dinga yi a lokacin Dariye. Duniya ta fahimci gaskiya, hukuma bata kama Dariye ta hukunta shi ba. Ahlus sunna ne suka daga rigimar? Koko wasu jahilai cikin waɗanda ba su fahimci rayuwa ba, cikin kristocin Najeriya ba su fahimci zamantakewa ba, ba su gane menene abin da ya haɗa mu a Najeriya a matsayinmu na mene na 'yan ƙasa ɗaya ba, suka dinga ta da fitintunu, suka hana zaman lafiya. Shin ahlus sunna ne suka daga rigimar? Duk abubuwan da ake yi a kudu, mutanenmu su fito farauta a kama su, a ƙona su, a yanka su, a sa musu taya, ahlus sunna ne suka daga? Ko wayannan 'yan farautar su ahlus sunna ne? Shin shi ahlus sunna ma ya yarda da ka je ka sanya guru a nuka ka fita farauta ne? In kai ba jahili ba ne. Sojan da ya kama hanya ya fito Abuja zai wuce, aka kama shi, aka kashe shi, aka jefa shi a cikin ruwa da shi da motarsa. A ina? A nan Najeriya, akan hanyar nan. Ahlus sunna ne suka masa haka? Ko wasu ɗibgaggun jahilan ƙabilu ne waɗanda ba su san rayuwa ba a Najeriya suka masa? Rigimar da ake zargin wasu a Adamawa ta siyasa da ƙabilanci da addini, shekara da shekaru wannan rigima ana tafka shi, fitina ana yin ta. Shin musulmai ne ahlus sunna suka daga shi? Yaushe ahlus sunna ma suka abin nan karantarwar su ta yi ƙarfi a Najeriya da kake zargin su da wannan? Duk wani ahlus sunna na gaskiya, wallahi tallahi babu wani wanda da ka daga mutum ɗaya wanda ya daga rigima a Najeriya, wallahi babu shi. In kana magana ne akan ƴan Boko Haram, shin idan mun yarda su ahlus sunna ne na gaskiya, me ya kawo muƙabala tsakanin mu da su? Malaman mu sun yi muƙabala da su, ya tabbatar maka cewa ba a cikin mu suke ba, sun ware kansu ne. Kuma idan su ahlus sunna ne, me ya jawo suka kashe mana malaman mu? Muna zargin hannunsu akan kisan Sheikh Albani Zaria. In ahlus sunna ne, me ya jawo suka kashe shi? Mu kuma a Najeriya baka isa ka kawo malaman sunna mutum uku ba, baka sa wani ba, baka sa Sheikh Albani Zaria ba, baka sa Albani Zaria ba. Shi yasa duk malamin da ni a zuciyana, duk malamin da a Najeriya a zuciyana ban ji yana yaban alkhairin waɗannan malaman ba, wallahi tallahi ni ma bazan yabe shi ba, bazan yabe shi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda duk littattafan musulunci in ka duba malaman nan magabata, sai ka samu a rubutu, idan ana rubutun tarjuma za a ce sana'ul ulama alai, yaban malaman zamanin su a gare su. Yanzu ka duba kaga akwai rigiman da ta barke tsakaninmu da wasu yara a Kano, saboda an yi magana akan kuskuren da professor su yayi, suka fito suna ta zagi na, suna cin mutunci na. Wannan professor naku da kuke so in yabe shi ni, in faɗi alherinsa, in yi sana'i a kansa, shi ya yi sana'i a kan magabatanmu? Ya yi sana'i a kan malaman zamaninsa? Ina ƙalubalantanku, ku ɗaliban da kuke, ɗaliban professor da kuke kare shi, Profeson Kano, ina ƙalubalantanku, ku kawo mun kaset ɗinsa, karatunsa guda 10 inda ya yabi Sheikh Albani Zaria saboda aikin da ya wa sunna a cikin karatunsa, inda ya yabi Albani Zaria a matsayin yayi aiki wajen yada sunna a Zaria da Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Kafin ni in buɗe baki in yabe shi, ku kawo mun kaset ɗinsa inda yayi karatu na minti 30 yana faɗan alkhairin malamin da aka kashe wajen karantar da sunna. Ya fito karatun Bukhari ne fa aka kashe shi. Kuma kai malamin hadisi ne, amma har yau ni dai ban taba jin karatun da ya fito ya yabi aikin da Sheikh Albani Zaria ba wa addinin musulunci ba da kuma Najeriya ba. Kuma ni shi ne kake so ni in yabe shi saboda ina tsoron sa? Tsoron sa nake ji? Ba tsoron sa nake ji ba. Yadda baya ɗaukan malaman da suka yi aiki wa addini a Najeriya a matsayin malamai, mu ba mu ɗaukan sa a matsayin malamai. Mu ba mu ɗauke shi a matsayin malami ba. Ku ne kuke ɗaukan sa a matsayin Sheikhul Islam a wajen ku. Mu a wajen mu ba Sheikhul Islam ba ne.
Shekul Islam baya hasada da malaman zamaninsa. Shekul Islam duk malamin da yayi zamani da shi ya da alkhairinsa yana yaban alkhairinsa, ɗalibansa ma yana yaban alkhairinsu. Yawa, saboda haka in da ku je duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa, duk zagin da za ku yi ku je ku yi, an faɗa. Yawa, an faɗa, an sake faɗa akan cewa idan yana neman yabo a wajen ɗaliban zamaninsa shi ma ya koma ya je ya bi malaman zamaninsa. Wallahi idan ba haka ba duk ta'alifat din, duk rubuce-rubuce, duk littattafan da ya rubuta a banza muke kallon su. Yawa, ya koma malaman da ya yi zamani da su wanda suke da alkhairi ya dinga ambaton alkhairinsu. Idan ya mutu shi ma za mu faɗi alkhairinsa, ko kuma idan yana rayu za mu faɗi alkhairinsa. Amma idan har bai ɗauki wa'annan malaman ba a matsayin malamai, kuma ba ma jin sana'i daga bakinsa a matsayinsa na wanda ake ce masa Shekul Islam a wajen wa'anda suke ganinsa a matsayin Shekul Islam ɗin, to mu ba za mu yabe shi ba. Kuma me yasa kuka daga hankalinku dole ne sai ni na ɗauke shi a matsayin malami kafin ya zama malami? A yadda bai ɗauki malaman da nake kallon su a matsayin malamai sun yi aikin da ya fi nashi ba ni a wajena, yadda bai ɗauke su a matsayin malamai ba, haka ni ba ban ɗauke shi a matsayin malami ba. Shi ne kawai matsalar, ba wani abu ba ne ba. Saboda haka kowa ya je ya tsaya a matsayinsa. Ban taɓa jin ban jini ni dai ban ji ba. Ka duba irin aiki da wayar da kai da Sheikh Albani Zaria yayi da abubuwan da ya dasa a Najeriya da arewacin Najeriya, na raya al'ummar musulmi, na raya matasan musulmai. Ka dubi Darul Hadis da kuɗinsa, kai duk abin da ka samu yi maka aka yi, mu'assasa ce ta maka, ba da kuɗinka ka yi ba, shi da kuɗinsa ya yi. Zai je ya biya wa kansa kuɗi ya yi karatu don ya kara addininsa. Amma ba mu taɓa jin sana'ul ulama, sana'i daga bakinka ba da irin alkhairinsa ba. Ni ban taɓa ji ba, ban ce bai yi ba, amma ni ban taɓa ji ba, ban taɓa ji ba ni. Kuma alkhairin da ku kuke so a dinga faɗa akan profeson ku na Kano, shin yana faɗa shi akan malaman zamaninsa? Yana faɗa? Ya faɗa akan Albani Zaria lokacin yana raye, ya ɗauke shi a matsayin malami? So ne ya yabe shi akan alkhairin da yake yi? Bayan ya mutu ya ɗauke shi a matsayin malami ne ya mutu? Eh, kuma ya yabi alkhairinsa, ya yaba akan irin doge wanda ya akan sunna da alkhairorinsa. Ya fito karatun Sahihul Bukhari aka kashe shi a matsayinsa na malamin hadisi, malamin da ya san hadisi, malamin da yake yin ƙoƙari wajen wayar da kan al'umma da karantar da su. To ni Albani Zaria ya fi mun shi amfani so miliyan 300 in baka ji baka sani. Wannan ita ce matsayata. Saboda haka ni a wajena shi ba Shekul Islam ba ne, Albani Zaria shine Shekul Islam ya wajena. Saboda aikin da Albani Zaria yayi wa addini a Najeriya da Afirka shi bai yi shi ba, kuma ba zan yabe shi ba. Sai yaya? Kwana dole ne. Eh? Yawa, sai na yabe shi ne zama malami? Ni ɗalibi ne, bai ɗauki malaman da na ɗauke su a matsayin malamai a matsayin malamai ba. Ni to ni ma ban ɗauke shi a matsayin malami ba. Sai yaya? Sai yaya? Duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa. Kaji ɗaya kenan. Dr. Idris Abdulaziz kowa ya sani ya ƙarar da rayuwarsa ne wajen karantar da sunna da yaƙi akan a zo a bi Allah a kaɗaita shi shi kaɗai. Amma saboda ƙullin da waɗannan malaman suka ƙulle a cikin zuciyarsu da shi, a yayin da ya rasu, ranan da aka zo za a miƙa daga kan mimbarinsa, me yake faɗa a kansa? Wani mai wa'azi, wani mai wa'azi. To haka kai ma idan ka mutu za mu ce wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa malami. Haka za mu faɗa kanka. Yawa, Allah ya rasuwa mu wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa Shekul Islam a Najeriya. Yadda ka faɗa wa Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ka ce wani mai wa'azi ya rasu, kai ma haka idan ka mutu za mu ce wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa malami a Najeriya, wanda yake mai da duk malaman Najeriya babu wanda ya kai shi, ya rasu, Allah ya masa rahama. Daga nan mu wuce, saboda baka haife mu ba. Yawa, kuma abin da ka faɗa akan wasu malamai a zamanin kaka za mu faɗa akan ka. Muna faɗan wannan ne don ka gyara kafin ka mutu. Yawa, kafin ka mutu ka yabi malaman zamaninka. Kai ma idan ka mutu sai su malamai su yabe ka. Ka yi sana'i Akan ɗaliban mazamaninka da suke ƙoƙarin yaɗa addini, idan ka mutu kai ma sai a yi sana'i a kanka. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, amma idan ba haka ba, wallahi duk abin da za ku faɗa, duk zagin da za ku yi, ku je ku yi. Yawa, ina da abubuwa da yawa, barin gaya muku, ku kama kanku kawai. Yawa, ka san an yi lokacin da Kano yanda ka san kaman ije Federal Locus in dawo haka take a wajena. Na san cikin Kano fiye da yadda kuke tsammani. Ku yi shiru kawai da bakin ku. Yawa, akwai abubuwan da nake da su na kundi wanda in na fasa su wallahi dai ɓaci. Ku yi shiru kawai. Yadda na gaya muku, ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru kawai. Yawa, mummunar hasadar da take da wutan bala'in da take tashi a cikin zuciyar wasu, duk muna sane da wannan. Yawa, abinda nake faɗa shine lastu bil khibbi walau bil khibbi yaqda'uni. Ni ba wawa ba ne, wawa kuma baya wautar da hankalin kaina. Yawa, shine saboda kowane malami warai warai tarai muke kallon sa. Yawa, in ka ji na faɗi magana ka yi shiru kawai. In na sake ɗaya akwai 12 a baya. Yawa, ka yi shiru kawai da bakinka. Yawa, ka je ka tsaya a inda iliminka ya tsaya. Amma idan in ka nemi abin da za mu fasa shi wanda zai zame maka tashin hankali kai a wajenka, zama hulanka ya zauna a kanka sai ya fi ƙarfinka. Bari gaya ma gaskiya. Yawa, to saboda haka kawai ku shafa wa kanku ruwan sanyi, kar ku buɗe ƙofar da zai zame muku tashin hankali. Ku yi shiru da bakinku. Wai ina maganar rubuta tafsirin Sheikh Jafar, ina aka kwana ne? Shekara kusan 13 baya a jihar Kano ake maganar, aka yi kwamiti wacce da ta rubuta tafsirin Sheikh Jafar ta yada shi. Ina ganin kamar shekaru 9 ko 10 idan ba na manta lissafin ba, tun da izu 4 ya fita har yau babu abin da ya sake fita. In ma ya fita ni ban sani ba. Ina daktan da aka bashi aikin nan? Ba zan faɗi sunansa ba. Daktan da yake wato ainihin wannan university wadda aka mai da ita Northwest University da take Kano. Ina wannan daktan da aka bashi wannan rubutun? Ya gama aikin, ya yi komi, ya bibi wasu malamai a Kano, ya bi su, ya bi su, ya bi su, har ya gaji da bin su akan cewa a yi wannan aiki na fito da tafsirin Sheikh Jafar ya koma littafi wanda mutane za su amfana. Wai ina wannan labarin ya kwana yau? Yau shekara 10 nawa da rasuwan Sheikh Jafar. Ku kama kanku, muna da abun faɗa da yawa. Ku kama kanku kawai. Akwai abubuwan da idan muka fasa su, dan sauran ragowar mutuncinka da ake gani in kai wasa zai watse. Yawa, saboda haka ku toshe ƙofar da ba za ku iya da shi ba. Kawai shine gaskiyar magana. Ku toshe ƙofar da ba za ku iya ba. Yawa, ina labarin yaɗa karatuttukan Sheikh Jafar yake? Ina labarin wato karatuttukan Sheikh Jafar wanda ya yi su a baya? Ina platform da ya kamata a fitar domin yaɗa da'awarsa? Ina labarin waɗanda suke gani a yau idan da'awar Sheikh Jafar ta fito kamar ta danne su ne a jihar? Ina wannan labarin yake? Duk wannan kundin yana nan a ajiye. Ban fa buɗe akwatin ba, ban buɗe ba, amma in kuna bukatan a buɗe za a buɗe dan a ga kowa kuma kowa a san shi. Saboda haka abinda na faɗa akan Profeson Kano, na faɗe shi ne domin nasiha a gare shi ya ji ya gyara. Nasiha kuma da ɗanka da ɗalibinka da kowa zai iya yi maka shi. Profeson Kano yana da matsala na sana'ul ulama uzamanihi. Shekul Islaminku na Kano yana da matsala na baya iya yabon malaman zamaninsa, kuma sako ne muke isar masa ya gyara wannan matsalar. Malaman zamaninsa da waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye, yana da matuƙar wahala kaji ya buɗi bakinsa yana yabon su. Shi shi kaɗai ne Shekul Islam, shi shi kaɗai ne malami a zamaninsa. So wannan kuma matsala ce wa tafiyar sunna. Kai baka ɗauki malamin ɗalibai A matsayin malami ba, su kuma ɗaliban kake so ka mai da su su ɗalibanka ne. Ha ba malam, to wane muke kallon ka? Malamin da ya aiki wa addini, ya sadaukar da rayuwarsa da jin daɗinsa da komi, ya yada addinin Musulunci a Najeriya, baka ɗauke shi a matsayin malami ba yana raye, bal ɗan zafin kai kake ɗaukansa. Mu kuma yanzu dan muna tsoron ka kake so mu ka zo ka samu a cikin komarka, duk mu zamo a bene a ƙarƙashin ka. Kai ne Shekul Islam ɗinmu gaba ɗaya. Kai waye kai? Mala'iku ne suka koyar da kai? Kai ma malami ne, karatu kai kamar yadda kowa yayi. In kana buƙatan a yabe ka, ka koma ka faɗi alherin malaman zamaninka, duk magabata na ƙwarai ɗin nan. Idan ka duba cikin littattafansu da aka samu sana'ul ulama, ulama'u zamanihim alaihim, yaban malaman zamaninsu a lokacinsu. Sai ka ji an ce ƙala Imamu fulan ala fulan, ƙala Imamu fulan ala fulan. Haka za ka dinga gani a cikin littattafan. Kai me yasa baka yi? Me yasa baka yi kai? Wayannan taurarin da Allah madaukakin sarki ya haska mana su uku, idan mun ji yaban ɗaya a bakinka shine Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama. To ina yabon da kake yi wa Albani Zaria, ka taba yi? In ka taba yi, ni ban taba ji ba. So kuma yabo ɗaya ya isa, ko kuma a ayyukan da suka yi ya kamata wannan aikin a ji a bakinka a matsayinka na Sheikhul Islam a Najeriya, yadda ɗalibanka suke faɗa. Dr. Idris Abdulaziz da ka ɗauke shi a matsayin ɗan zafin kai, mai wa'azi ne shi a wajenka, ba malami ba ne. Mu kuma kake so mu ɗauke ka a matsayin Sheikhul Islam ɗin zamaninmu. Shin wannan daidai ne? Shin wannan ya kamata? To wannan nukutan muke so ka gyara shi. Duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa, duk zagin da za ku yi ku je ku yi. Yawa, kun jima ba ku yi ba, ku je ku yi. Mu dai gyara ne sai mun faɗa, a gyara. Yaya aka yi littafi na kwamiti ɗin da aka ɗaura na Sheikh Jafar sama da shekara 14, kwamiti an yi ta akan za a fitar da tarjama na karatun Sheikh Jafar, kuma wasu malamai za a fitar da tarjama a matsayin tafsirin da ya koma littafi. Wasu malamai suna nan a cikin wannan kwamiti ɗin, me yasa har yanzu tarjaman bata fita ba? Amma ta yaya aka yi tarjaman wani malami na yaren Hausa na Qur'ani ya fita? Shi ya aka yi nashi ya fita? Me yasa wancan shekara 14 ya kasa fita? Wannan amsa ne da ya kamata ku nemo, ɗaliban prof. Gyara ne, nasiha ce, kuma sai mun yi. Ko iliminka yana taɓa sama, baka fi ƙarfin amma nasiha ba. Saboda haka abinda nake faɗa nasiha zuwa ga prof shine, prof ya gyara wannan halin. Yawa, ya gyara halin. Yana da matsala ne yabon malaman zamaninsa, yana da matsala kan wannan. Baya ɗaukan sauran malamai a matsayin malamai, bai ɗaukan su a matsayin malamai, kuma ba a jin yabansu a bakinsa. Ya koma waɗanda suke raye, wanda aka tabbatar da ƙoƙarinsu akan addini, ya yabe su, domin shi ma idan yana buƙatan yabo a wajen wa ɗaliban da suke tasowa. Wa illa tuna akwai ɗaliban da bai karantar da su ba kuma ba za su yabe shi ba. Waɗanda suka mutu ya koma ya yabe su da alkhairinsu, ya daina musu kallon ƴan zafin kai, ya daina musu kallon waɗanda ba su yi karatu ba, waɗanda kawai sun zo ne sun haifar da hatsaniya da taratsi, ya daina musu wannan kallon. Sai mu kalle shi a matsayin shekul islamin zamaninsa. Amma ba haka ba, wallahi duk zagin da za ku yi ku je ku yi, duk abin da za ku zaga ku je ku zaga, kun naushi dutse, sai mun faɗa, kuma ba wanda ya isa ya hana mu faɗa, sai mun faɗa. Wannan shine, yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Idan Annabi Yunus zai yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gyara masa, to kai waye ne da zaka yi kuskure ka ce ba za maka gyara ba? Kai waye kai? Kawai saboda ka yi talifar ka buga littattafai da yawa, ko littattafan da ka buga sun taɓa sama, ba za a abin nan ba za a gaya ma gaskiya ba? Ha? Ko ka buga littattafan da sun taɓa sama daga ƙasa har sama, dole a ma nasiha, dole a gaya ma gaskiya. Shine. Sai idan kun gane cewa, in kuna da tunani da sanin ya kamata, za ku gane cewa lallai abubuwan da ya kamata Prof ya gyara su, ya kamata prof ne ya gyara su kafin mutuwa ta cin masa, saboda ya samu sana'u ulama idamanihi, samu yabon malaman zamaninsa shi ma da ɗaliban zamaninsa, malaman da wayanda yake kallon su a matsayin 'yan zafin kai, ya koma yana kallon su a matsayin malamai, kuma ya fito ya yabe su, ya fito ya yabe su tsakaninsa da Allah. Mu ma sai mu yaba masa, amma ba ku zo kuna kumfan baki kuna zage-zage ba. Ni zagi bari gaya muku ko a jikina, a to dan bid'a ya mun zagi na rashin mutunci ban damu ba sai kai a matsayinka na Ahlus sunna. Duk zagin da ka mun koya zaka yi dai kai dan uwana ne a matsayinka na Ahlus sunna. Ka naushi dutse. Duk zagin da daka mun wana wane wana wane wana wane a banza kake yi. Yawa, duk zagin da daka mun bai kai zagin da yan bid'a suka mun ba. A banza kake yi. Allah ta'ala zagin ka baya la yahtarik sha'ran fi ra'si, bai taba gashin kai na ko guda ɗaya. A garin nan fa, a garin nan yan bid'a sun kalle ni sun ce mun ni shege ne. Mala wallahi wallahi mala. Yawa ta to ka gani sun ce ba san ubana ba. Daga ciki akwai wani yaro yana ne yana abin nan a social media. Yawa, kwatsam yana da alaka da gidan sarkin zungur na garin nan. Gidan sarkin zungur kuma mahaifina na da alaka da gidan. Ka je ka samu Talhat Ahmad Bello, ba wanda bai san shi ba nake tsammani a garin nan, tsohon dan jarida ne. Ka tambaya ka ji menene alakansa da mahaifina. Da Allah ya tashi kama su, yana cikin wayanda suke zagi na a social media matsayin bani da uba, sai gashi ina da alaka da ubansa kuma ta wajen ubana. Muka haɗu da shi yana kifi kifi da ido, na ce masa to in za ka yi zagi ka dinga sanin ina za ka yi zagin ka. Bal ina iya gaya maka familin mu a cikin garin nan yana cikin familin da suke da yawan gaske, wanda ina tsammanin idan ka wuce gidan, in ka cire gidan kanwa, ban yi tsammanin akwai waɗanda suka fi mu yawa ba. Ina tsammanin yadda familin yayi reshe shine. Sai masa saboda haka in za ka yi zagi ka san wa za ka zaga. Yawa, ka dinga sanin inda za ka yi zagin ka. Za su san ka, su san mahaifinka, amma daga ran da ka fito ka fara da'awar suna dace kai shege ne ba san ubanka ba. Abinda za su iya abin kenan. Wannan shine iya rashin mutuncin da za a maka. Yawa, mutum ku tashi da shi a anguwa guda, ya san gidanku, ya san ƴan uwanka, ya san wanda kuke uba ɗaya da shi, amma yazo ya ce maka wai kai shege ne. Malam, akwai rashin mutuncin da ya wuce wannan? Akwai zagi na rashin mutunci da ya wuce wannan a ce ba san ubanka ba? Eh malam, ha to duk abin da za ku yi na banza ne akan wanda wasu za ku yi. Wallahi akan wasu za ku yi. Wallahi zagi dai kan zagi dai. A'a wallahi za ka yi akan na yan bid'a ne. Ku je ku yi tai. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku sa'a, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka magabata na ƙwarai masu tsoron Allah, masu ikhlasi, ba masu ikhlasin 419 ba, ba masu ikhlasin ƙarya ba, asalin magabata na ƙwarai masu tsoron Allah, wallahi suna yabon malaman zamaninsu. Duk ka koma cikin magabatan nan ka gani na ƙwarai, wallahi suna yabon malaman zamaninsu. To wannan shine gyaran da muke so mu yi ma Professor Kano, ya gyara tafiyarsa, yabon malaman zamaninsa waɗanda suka yi ƙoƙari a dinga ji a bakinsa. Yawa, ba ya ɗauki mai su ‘yan zafin kai ba. Wallahi yadda ka ɗebi wayannan malama a matsayin ‘yan zafin kai, wallahi mu ma haka muke kallon ka. Haka muke kallon ka. Kallon da kake musu shi muke maka. Yadda ka ɗauki Dr. Idris a matsayin mai wa'azi ne ba malami ba ne, to kai ma haka muka ɗauke ka a matsayin mai raya cewa Shekul Islam ne ba malami ba ne kai. Yawa, yadda ba mu ji kana yaban alkhairin da Sheikh Albani Zariya yayi ba har ya rasu, to haka kai ma ba za mu yabi alkhairin ka ba, ba za mu yaba ba. Yawa, ka koma ka je ka gyara kuskurenka kafin mutuwa ya cimma. Ka gyara kuskurenka saboda ka samu yabon ɗaliban zamaninka da malamanka. Idan ba haka ba, ba ma tsoronka, ba za mu yabe ka ba. Ba tsoronka muke ji ba, ba za mu yabe ka ba, ko iliminka ya taɓa sama. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Masu zagi ku je ku yi ta yi, Allah ya ba ku sa'a. Nuzul Isa alaihi salam, saukan annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali yake cewa wa anna Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallama yanzil.
Yana cikin abin da Ahmad bin Hanbal ya faɗa, yake cewa Isa alaihi salatu wasalam zai sauka, fa yaqtuluhu bi babil luddi, zai kashe Dujal a babil luddi. Sai Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali ya ce ash-sharh, ya ce haza waridun fil ahadith as-sahiha, ya ce wannan fa tabbatacce ne hadisi ingantacce, wa huwa fi sahihi Muslim, ya zo a cikin sahihi Muslim, annahu yanzilu Isa alaihi salatu wassalam, lalle annabi Isa zai sauka, yadaihi ala katafai malakaini, hannunsa yana tsakanin kafadun mala'iku, baina maharudataini, zai sauka ne a tsakanin wato ainihin fuka-fukansu, ai alhulla almasbuga, zai sauka ne a tsakanin wani abun ado ko kuma ka ce bargo wanda yake an jeme shi kuma an sa masa wato ainihin za'afaran. Wadi'un kaffaihi ala katafai malakaini min almala'ika, ya sanya hannunsa akan kafadin mala'iku. Wa yanzulu bil manar al sharqiyya bi Dimishqa, zai sauka ne akan wato ainihin khusumiyar masallaci na gabashi a Dimishka, shine a Assyria. Summa yattaju ila almuslimina, zai fuskanci musulmai. Wa minhu yattajihu ila qatl ad-dajjal, daga nan ne kuma zai fuskanci zuwa kashe dujal. Fa yaqtuluhu, zai kashe shi. Barakallahu fikum, malai ce Allah ya saka muku da alkhairi. Fa yusallitu hadha al-masih annabi sallallahu annabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-masih ad-dajjal. Allah madaukakin sarki ya daura annabi Isa akan dujal, shi zai kashe dujal. Wa tasmiyatu Isa bil masih min as-siyaha, Allah ya ambaci sunan annabi Isa da almasih saboda ketarawa da tattaki da zai yi. Wa tasmiyatu Dajjal li'anna aynahu mamsuha, an kira masih Dajjal da suna Dajjal masih saboda idanunsa guda ɗaya tsiyayayya ce. Wa Isa nabiyyun rasul, annabi Isa annabi ne kuma manzo ne. Wa dhaka kadhibun dujalun, wannan kuma maƙaryaci ne, dujal ne. Fa ba'da qatlihi, bayan kisan bayan annabi Isa ya kashe dujal, ya'ti ya'juj wa majuj, to ya'juj wa majuj za su fito su kuma. Fa yanhazu Isa biman ma'ahu min almu'minin, sai annabi Isa ya tattara da shi da mu'minai ila jabal tur, su hau zuwa ina? Zuwa ga wato ainihin dutsen Tur. Summa yargab ila Allah Isa wa ashabahu, sannan Allah madaukakin sarki zai kwadaitar da annabi Isa, annabi Isa zai wato ainihin roki Allah madaukakin sarki da shi da wani, da shi da sahabbansa. Yani yad'una Allah, da su kira Allah Tabaraka wa ta'ala ala haula'i, akan wa'annan ya'juj wa majuj din, fayuhlikahumullah, sai Allah madaukakin sarki ya halakar da su tabaraka wa ta'ala. Fa tantinu al'arda minhum, sai a wayi gari wato ainihin ƙasa za ta yi wari da gawwakinsu. Za ta yi wagiri da gawwakinsu. Fa yad'una Allah, sai su roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yursilullahu tayran, sai Allah ya sauko da wasu tsuntsaye ka'anaqil bukhti, kaman wuyan wato ainihin jalabu, wuyansu kaman wuyan jalbe masu tsayi. Fatahmiluhum ila ma sha Allahu fatarmihim, sai su daga gawakin wayannan ya ajuju majuj su je su jefara inda Allah ya so. Wa yanzilullahu mataran gaziran, sai Allah ya saukar da ruwa mai yawa. Wato ainihin fa yad'u al-ardha kazzallaqa misla al-mir'a an-nazifa, sai Allah madaukakin sarki zai bar ƙasa yadda ka san gilashi tana yalyali. Summa ya'muru Allahu tabaaraka wa ta'ala, sa'annan sai Allah madaukakin sarki yayi umurni wa ƙasa, barakatil ard an takhruja, ƙasa ta fitar da mene, da wato ainihin albarkanta, hatta takuna rumana takfil fi'a minan nas, har za a samu wato ainihin ar-rumana, rumman tana isar da tawagan mutane su ci rumman, mutane masu yawa za su ci rumman guda ɗaya su koshi. Wa yastadillu tahtaha adadin minan nas, sannan kuma za wato ainihin Mutane za su yi inuwa, za su shiga inuwa ƙarƙashinta. Da yawan mutane za su shiga inuwan ƙarƙashin wannan wato ainihin rumman ɗin. Wa yubarikullahu fir risli, Allah zai sanya albarka a cikin nono. Wa fir risli wal yani allaban a cikin nono kenan, hatta innal laqahata min al-ibli, har ya wayi gari cikui na raƙumi la takfil fi'amu minan nas, za ta wadatar da tawagan mutane. Wata innal laqahata min al-baqar, za a samu lalle wato ainihin cikui na saniya takfi kasira minan nas, za ta wadatar da mutane da yawa. Duk wannan karatun mun yi a satin da ya gabata in ba ku manta ba. Wallaqata min al-ma'is, cikui na akuya takfi albatan minan nas, za ta cika mutane, mutun ya ci ya koshi, mutane da yawa. Barakatan min Allah, wannan albarka ne daga wajen Allah. Summa ba'da zalika yursilullahu rihan ila qaumi Isa, sannan bayan haka Allah zai turo iska zuwa ga mutanen Annabi Isa tayyibatan, mai albarka, fa yamutun, sai mutane za su faɗi su mutu. Summa yati ba'da zalika shirara al-khalqi, sannan bayan haka Allah madaukakin sarki wato ainihin zai saukar da mafi sharrin mutane, ya taharajuna ka taharujil humur, za su zo suna yin barbara a tsakaninsu kamar da jakuna suke barbara. Za a koma ana bibiyan mata, ana liwatsi, ana zinace zinace. To wa alaihim taqumu sa'a, akan su wannan tashin alkiyama zai tsaya. Allah ya kare mu. Wa hazi min alamati sa'a al-kubra, wannan yana daga cikin alaman tashin alkiyama mai girma. Minha khurujud Dajjal, daga cikin su akwai fitan Dajjal. Wa minha nuzul Isa, daga ciki akwai saukan Annabi Isa. Wa minha khurujud dabba, daga ciki akwai fitan dabba. Wa minha tulu'i shamsi min maghribiha, daga cikin su akwai fitan wato ainihin me fitan wato ainihin rana daga magabashinta zuwa mafadanta, wa daga wato ainihin mene mafadanta za ta koma ta fita ta mafada. Wa hazihi kulluha taqa, wayannan dukkanin su abubuwa ne wanda za su tabbata. Wa hiya min al-ayatil kubra, suna cikin ayoyi wanda suke manya, wanda suke gwada alaman tashin alkiyama. An gane wannan? So wannan shine bayanin da malam yayi. Wannan bayanan duka mun yi su, shi yasa muka karanta su kawai a abin nan wato ainihin a taƙaice. To sai babi na gaba, malam ya ce wal imanu qawlun wa amalin yazidu wa yanqus. Imani da kake kallon sa qaulin batu ne na fatan baki, wa amalin da aiki ne, yazidu wa yanqus, yana karuwa kuma yana raguwa. Shi yasa idan aka maka nasiha akan ka gyara kurakuranka, to ka ji tsoron Allah ka gyara. A tafiyar sunna babu maganan wani kauce-kauce, babu maganan wani rufa-rufa, ba munafurci. Imamu Shafi'i malami ne na Imamu Ahmad bin Hanbal. Sai aka wayi gari Ahmad bin Hanbal ya tsaya tsayuwar daka akan wato ainihin fitinan khalqul Qur'ani, ya ƙi ya ba da kafa. Aka azabtar da shi shekara 15 ko 16, har Isa bin Nuhu ya mutu a ina? A furzin sanadin wannan. Lokacin da aka sako Imamu Ahmad bin Hanbal, bayan Al-Mutawakkil ya karɓi mulki, ya sake Ahmad bin Hanbal ya dawo gida, sai ga Imamu Shafi'i ya zo masa jaji. Kaji yadda magabata na ƙwarai suke. Shi yasa muke nasiha wa Prof na Kano ya gyara yadda tafiyarsa take. A matsayinsa na Sheikhul Islam da ɗalibansa suke faɗa na Najeriya, kar ya dinga ɓangaranci sai idan ɗan garinsu ya samu matsala shine zai tashi yayi ca akan abun. Kar ya dinga ƙungiyanci sai idan ɗan garinsu ne ya samu matsala zai tashi yayi ca akan abun. Ina da dalilin da yasa na faɗa haka. Prof Sheikhul Islam ne, babban malami ne a Najeriya, wanda yake so duk ɗaliban malaman Najeriya su zamo a ƙarƙashinsa suke, kuma shi yake bi da su. Shi zai ba da umarni a bi, shi zai hana a hana a hannu. A matsayinsa na malami wanda ya ta'alifat sama da guda 100 ko kuma wani abu makusancin haka. Haka ne? To amma abubuwa da yawa sun faru a zamaninsa a lokacin da yake rayi. A matsayinsa na wanda yake ganin Sheikhul Islam ne shi ga ɗalibansa, wannan abun bai ɗauke su ta fuskar da ya dace ba. Kuma idan muka bar shi da wannan abun ba a masa nasiha don ya gyara ba, ta iya yiwa ɗalibansa na jikinsa, nauyinsa da suke gani, ba za su iya yi masa nasihan da zai gyara ba.
Dr. Idris Abdulaziz lokacin da yake rayi, an manna masa wanted, ƙasa ta ɗau zafi, aka yi hayaƙi, aka je sama, aka dawo. Dakta har Allah maɗaukakin sarki ya masa mafita, Allah ya masa rahama, ya dawo gida. Wallahi ko ka san wannan Shekul Islam na Kano ɗin, wallahi bai zo ba, bai zo yayi jaje wa dakta ba akan cewa a'a ga abin da ya faru, bai zo yayi jaje ba. Bayan bai zo yayi jaje ba, ni dai ban sani ba, a'a koko ya shirya wasu kwamiti a matsayinsa na Shekul Islam na Najeriya. Wallahi Shekul Islam Ibn Taymiyyah haka ba zai faru da malamin sunna, wallahi ja bakin sa ya shiru ba, bai zo ya jajanta masa ba, bai zo har majalisinsa ba, bai zo ya same shi ba, ba zai yiwu ba. Yana yi, ya tsaya ne? Na'am, yana tafiya ko? Saboda haka kaga gyaran idan dai yana tafiya kar ka taba shi ba shi. Na'am. Saboda haka in dai har Shekul Islam din ne, to gyaran da ya kamata a yi masa shi ma ya kamata ya gyara shine duk lokacin da wata fitina ta samu wani malami na sunna wanda yake aiki wa sunna ya sadaukar da rayuwarsa, to ya kamata a game ne a ga motsinka akan abin. To amma bai zo ba. Malami dan uwansa yayi jinya, mu dai ba mu gan shi ba, bai zo ba. Kuma malamin ya zo ya rasu, har waje ya fita jinya ya je ya dawo, malamin nan ya rasu. Ina mai tabbatar maka in banda ranan huɗu ba a matsayinsa na Shekul Islam da ya hau ya ce wani mai wa'azi Allah ya masa rasuwa, ko sunansa bai kira ba, ko sunansa bai kira ba. Mutumin da bai iya kiran sunanka ba domin ya jajanta wa ɗalibanka, domin ya gwada cewa an yi rashi ga malami daga cikin malaman da suka yi karatu, sun fai jami'a ɗaya tare, tare suka yi makaranta, ko da shi na gaba da su da aji ɗaya ko da aji biyu, amma tare suka yi makaranta, ko su suna gaba da shi, amma ko da shi na gaba da su da aji ɗaya, amma sun yi makaranta tare, makarantan ku ɗaya, malaman da suka karantar da kai su suka karantar da shi, amma ya zo Allah ya masa rasuwa, baka turo ba, baka zo ba, kuma daga baya ka zo kana ƙoƙarin ka tattara ɗalibansa su zamto a ƙarƙashin ka, kai da kai rulin ɗinsu. Wannan wani irin rashin adalci ne wannan? Wani irin rashin adalci ne wannan? Kai baka girmama shi ba, yana raye yayi jinya, baka masa jaje ba, ya mutu baka zo ta'aziyya ba a matsayinka nawa, a matsayinka na Sheikhul Islam a Najeriya. Malami muƙaddara mai wa'azin ne, shin idan mai wa'azi ne bai kai ka zo ka har majalisinsa ba? Saboda baka ɗauke shi a matsayin malami ba. Amma mu kuma a yau saboda rashin adalci ana so mu ɗauke ka a matsayin malami kai. Aqidar ku ɗaya, mazhabar ku ɗaya, kawai mai dalili saboda shi baya ƙungiya, saboda haka kuka rattaba masa sunan dan taratsi. To wannan shine kurakuran Sheikhul Islam na Kano da muke so ya gyara. Nasiha ne, in kun ɗauka matsayin cin mutunci ya rage naku, amma nasiha ce. Da yiwuwar hala ba zai samu mai faɗa masa ba. Yawa, amma da dukkanin wani girmamawa, wallahi tallahi ya gyara wannan nukutar. Yana da matsala na sana'ul ulama, ulama'u zamanihi alaihi. Shi baya iya yaban malaman zamaninsa a lokacinsa. Yawa. Kuma baya iya gwada malaman zamaninsa suna da wata matsayi a wajensa. Idan dai kai ba dan kungiyarsa ba ne. Wannan nukutan ne muke so ya gyara ta kafin ya je ya haɗu da Allah. To amma ka san me bani tsoro? Ka san me bani mamaki? Shi yasa ce musu kar su tsokano abin da ba za su iya shi ba. Sai gashi ko ka san wannan Sheikhul Islam din har falon tsohon shugaban kasa ya je yayi ta'aziya. Har falon tsohon shugaban kasa, saboda tsohon shugaban kasan nan ya ba su wata mukami ta MNI wanda ake bayarwa a mene a gwamnatin tarayya, da shi da wasu malamai a kasan nan an ba su wannan kambun, an ba su MNI, an ba su menene CFI, an ba su wane da wane ne. Wannan kambun da shugaban kasa ya ba su yana cikin dalilan da ya saka lokacin da shugaban kasa ya rasu sai ga su a ina, ina tsammanin ba a fi sati ba ko sati biyu ba, dukkaninsu sai ga suna a ina, sai ga su a falon wa, A falon tsohon shugaban ƙasa. Malami ɗan uwanku mai kira zuwa ga addini, mai kira da da'awan sunna, wanda yake da magoya baya a jihar ku, a cikin ɗalibanku ba akwai wanda suka yi da karantarwansa, amma ya mutu ba ku iya zuwa wajen ɗalibansa ba da kanku, bayi da darajar da matansa da ku iya zuwa ku zo ku musu ta'aziyya, duk wannan kiman bayi da shi. Amma sai gashi kuna mene? Kuna raba kafa, kuna ture-ture a wajen mene? A wajen rasuwan wa? A wajen rasuwan shugaban kasa, tsohon shugaban kasa, saboda ya baku mene? Ya baku mukami na kambu na girmamawa. Kace ba za mu yi magana ba? Dan Allah idan ba a gaya musu ba, wa zai gaya musu? Waye zai gaya musu? Malam, kaji shi matsalarsa ya je can amma ya kasa zuwa wajen malami dan uwansa. Alal aqalli muqaddara ko da ma bai yadda malami ba ne, bai yadda malami ba ne, alal aqalli a matsayinsa na wanda suka yi makaranta tare, bai yi da kiman da ya kamata ya zo? Bai yi da kiman da ya kamata ya zo? To za mu gani, Allah ya baka tsawon rai, ɗaya daga cikin malaman ƙungiya idan Allah ya karɓi rayuwarsa za mu ga da ka je falonsa ko ba da ka je ba. To daga nan za mu gane matsayarka. In baka je ba, to mun tabbatar da cewa eh haka ne, hala wani uzuri ne kamar yadda uzurin ya riƙe ka a can. Amma in dai ka je, dan yanzu mun ga ka je wajen ɗan siyasa na rasuwan tsohon shugaban kasa, ka je falon shugaban kasa, amma baka zo wato ainihin masallacin dakta ba, dakta tauhidi, ka zo ka yi ta'aziyya, baka zo ba, baka zo ba, baka kuma zo ka zo ka yi ta'aziyya wa matansa da sauran ƴan uwansa da sauran ɗalibansa ba, manya-manyan tsofaffi ba, baka zo ba. Kuma yanzu shine kake so ɗalibansa ka tattara su su zama aljihunka suke, su zama aljihunka suke. A'a, lissafi ya kunce maka. A cikin ɗaliban akwai masu taurin kai wanda ba za su bi ka ba, har abada ba za su bi ka ba, sai ka koma ka je ka gyara kuskurenka tukunna. Ka ji kenan wannan. Banda shi, shugabannin ƙungiya lokacin da aka yi rasuwa cewa suka yi an yi rasuwa ba sa nan, amma mun ji ba nan kuna umura ko kun je aikin haji a lokacin. Dan Allah malam, da kuka dawo a cikin ku waye tako kafansa da sunan ta'aziyya wato ainihin ɗaliban dakta ko ta'aziyya mawane ma wato ainihin iyalan dakta? Bayi da lafiya kun zo garin nan ba ku zo ba. Iyadatul marid haqqul muslimi alal muslimi menene? Daga cikin wanda musulunci ya faɗa, hadisin Muslim. A cikin hakkin musulmi akan musulmi akwai idan ba shi da lafiya ka zo ka gaishe shi. Ka ji wannan? Sun zo har garin nan ba su zo suka gaishe shi ba. Tsakanin gidansu da ina, tsakanin gidan malam da inda suka yi taron su, wallahi tallahi za su yi takuwa ko da kafa su zo, amma ba su zo ba. Har suka kama hanya suka tafi. Sun sauke hakkin da Allah madaukakin sarki ya sauke musu a matsayin su na malamai. Ya rasu yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi. Wannan abun fa yana cin mu a rai fa, wallahi yana cin mu a rai. Bari ga maka gaskiya.
Shi ma malam yayi magana akan wannan magana ɗin.
Yawa.
Taron yayi magana akan wannan magana wanda har akwai daga cikin yan agaji da suka zo suka bi.
Suka zo suka gaishe shi, yan agaji sun zo sosai ƙwarai da gaske.
Shi shugaban ƙungiya na ƙasa.
Na'am.
A wannan lokacin ya kira shi a waya.
Na'am.
Kusan sau biyu ne ko Bai ɗauka.
Bai ɗauka ba. Sosai sosai, ya kira shi bai ɗauka ba. To saboda haka ka gani Ya rasu, da ya rasu har yau ƙungiya ba ta yi tanadi wasu mutane su da kansu a ce wallahi tallahi malam na da darajar da ya yi samma a ce shugaban ƙungiya da mene da sakatarensa a ce su zo su yi mene, su zo su yi ta'aziyya.
Wannan haka yake.
Yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi, amma ba su zo ba. Akwai mene? Akwai maganan cewa idan ya mutu ka bi gawansa. Ba su bi gawan ba, ba su kuma zo ta'aziyyan ba. Wannan abu muna nan tare da shi, muna kallon ku da shi. Ga raini, ga mai da shi bai kai bakin komi ba, kuma mu ya karantar da mu. Ko da yake kun sabci wasu daga cikin ɗaliban, bari yi amfani da kaina, ni kaina na sani. Masalan in ce ni ya karantar da ni, tunda wasu daga cikin ɗaliban sun zama munafukai. Ni ya karantar da ni, kuma kai ka ce kana so in ga darajanka. Malam, ai ni ba wawa ba ne, ba zai yiwu ba.
Da yawa daga cikin su ya riga su gama biyan nasu, ya riga su zuwa wajen.
Yawa, ba zai yiwu ba. Saboda haka kuskuren ka ne ya kamata ka koma ka je ka gyara. Shi yasa na ce muku ƴan kwikwiyon Kano Wannan kofan kar ku buɗe ta. Ina ba ku shawari. Na rantse da Allah kar ku buɗe. Akwai ɗan ragowan wani abin da mutane ba su sani ba wanda ake ɓoye musu, to wallahi zan fasa shi. Bari in gaya muku gaskiya. Saboda haka ku kama kanku kawai. Yawa. Ɗan ragowan ɗan mutuncin da kuke tarewa mutane kuke jin tsoron su kar su sani, to wallahi za mu tallata shi a mayanka kowa ya ji. Kar ku buɗe wannan kofan, kofan tafi ƙarfin ku. Yawa. Saboda haka lamari ne wanda Allah ya jarabce mu a Najeriya da wasu malamai 'yan duniya waɗanda su hidiman gabansu su ne kawai hidima, ba abin da za su duba wanda yake na kare addini ko kuma kare ɗan uwansu a matsayinsa na mai da'awa ba ko ɗaya, babu wannan. Sai mummunan munafurci, sai bakar hasada, sai cin kafa, sai annamimanci, wanda dukkaninsu halayya ne wanda bai cancanta a samu mai karantarwa a cikinsu ba. Kaga wannan akan hakkin Dr. Idris kenan, akan hakkinsa kenan. Akwai malamai a ƙasar nan wanda suke ƙoƙarin karantarwa kuma sun jima suna karantarwa, amma ni ban taba jin ya buɗi baki, Sheikhul Islam na Kano ya taba buɗan baki ya yabi wayannan malaman ba, ban taba ji ba ne. Sheikh Musa Lukuwa malami ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa sama da shekara 50 yana karantar da addini, yana da'awa ta sunna, ya ɗebi wahala, ya sha wahala, an kama shi, an ɗaure shi, ina tsammanin ya kai kusan sun kai kusan shekara 5 a gidan yari. Amma ni ban taɓa jin wannan malamin ya buɗi baki yana yabon wane alkhairin Malam Musa Lukuwa da yadda ya yi ƙoƙari da jajircewa akan hidiman sunna ba. Wallahi malaman sunna da malaman zamanin su ba haka suke rayuwa ba. Saboda haka Sheikhul Islam na Kano muna ma addu'a ne, Allah madaukakin sarki ya fargar da kai, ka gane wannan kuskuren da kake ciki ka gyara. Da yiwuwar hala babu wanda zai iya gaya maka, da yiwuwar hala. Kuma maganganun da aka ta yadawa a baya wanda kuka daura wa wuyanku, shi Sheikhul Islam na Kano din suka daura wa wuyan a wuyansu da shi da Imam na Kano din akan cewa za su yada, za su maida tafsirin Sheikh Jafar ya zamo littafi. Wai me yasa wannan abin har yanzu labarin, ina labarin ta kwana? Ina labarin daktan da yake koyarwa a Northwest University? Ina takaddun da ya hada da abubuwan da ya tabi akan cewa a yi wannan aikin? Me yasa aikin yayi bacci? Waya aka yi mutane har suka manta da maganan littafin Sheikh Jafar ne na tafsiri da aka ce za a buga daga Bakar Hannasi? A kasan ne ake zama a saurara a ji, an rubuta shi daga Bakar Hannasi nake tsammani, daga Bakar Hannasi na nan a rubuce, amma aikinsa ya gagara. Me dalili akan haka? Cikin biyu ne akwai ɗaya, ko dai Allah bai ba da ikon yin hakan ba, wata hikima ne na Allah ya ɓoye, ko kuma hasadan wasu malamai suna ganin in abin ya fito to nasu littattafan ba za ta karɓu ba. To idan na biyu ne a gyara, in na ɗaya ne kuma a ɗago da magana. Amma akwai buƙatan duk wanda yake da ja akan abin da nake faɗa ya je nemi wannan professor da yake Northwest University domin ya ji labarin ina makoman wai littafin Sheikh Jafar ne kan, ina makoman tafsirin Sheikh Jafar ne kan, da al'umma suka yi ta haba-haba da shi domin ya fito. To wannan abin wanda babu labarinsa har izuwa yau, da sunan akwai kurakurai da ya kamata a gyara, a bar masa kurakuransa a fitar mana, ko a gyara kurakuran a fitar mana. To wannan abin shi yake neman ya shigo cikin wani tsari a wani majalisi daga cikin majalisai a Najeriya. Tun daga rasuwan malaminsu an yi kwamiti, ina maganar labarin littafin da malaminsu ya buga, har a yau zama ya gagara, zama ya gagara. Ina littafin malaminsu? Wani ya fito ya ce akwai kurakurai a ciki. To Malam Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, littafin da ya buga a lokacin ba sai da aka ce akwai kurakurai a ciki ba? Akwai kurakurai a ciki. Babu wani littafin da babu kuskure a ciki. Kurakuran me ya hana har izuwa yanzu ka kasa motsa kwamiti din da za ta fara magana akan littafin malaminka domin a buga, da kake cewa malaminka ya baka ijaza ne akan cewa ka karanta littafin? Me yasa? Ko dai hikima na Allah ya ɓoye ya saka wani abu ne wanda Allah ya barwa kansa wannan sani, ko kuma mene, ko kuma wata hasada da cin kafa da take ɓoye wanda ake so Shi malamin a danne shi, mu kuma mu daga kanmu. Wanda in wannan ne, to a ji tsoron Allah a gyara. Amma zuwa yanzu kwamiti ɗin ba abinda ta fara, shiru ne. Kamar yadda kwamiti ɗin littafin Sheikh Jafar har izuwa har rana mai kaman ta yau, gashi kusan shekara 10 nawa yau da rasuwansa, shekara kusan 17. Ya rasu 2007 aka kashe shi, ana gobe zaɓe, haka ne? Yawa, yau muna 2025, shekara nawa? Shekara 17 zuwa yau littafin nan babu ita, ba labarinta. Shine kusan shekara 18 ba labari. Yawa, to irin wannan ƙofar ragon shine aka fara sabtan wasu. Allah na kallon ku, Allah na kallon ku, duk abin da kuke, wallahi Allah na kallon kowa. Yawa, shi dai munafunci dodo ne, yakan cime shi. Yawa, so wannan nukatin muke bukatan a gyara su, saboda kowa muna kallon sa ne da fitilu mai mene, mai batir 12, muna kallon ka duk abin da kake yi. To amma abin da muka yi imani da shi shine Allah madaukakin sarki ya ba mu bakin magana, ba ma shiru. Za mu faɗa maka, in ka so ka gyara, ko in ka so ka je ka ci gaba da abin da kake yi, wannan ya rage naka, amma za mu gaya maka. Kuma dan mun gaya maka baya gwada mu mun tsarkaka daga abin da muke faɗa, amma dai za mu faɗa. Wannan shine. So saboda haka mai hankali ya iya ganewa, mai hankali zai iya ganewa. Yawa, mai hankali zai iya ganewa. Yawa, ya kamata idan malami ya rasu ya bar littafinsa ko da kurakure, a buga masa abinsa, a yada wa al'umma. Idan kuna so ku yi gyara, in na matsalan nahau ne ku gyara, in na fikira ne ko na aƙidarsa ne, ba ruwanku, ku bar masa abinsa. Duk wani malami da ka gani a duniya, yawa, yana da inda yake da kuskurensa, a bar masa wannan abin. Shine iya abin, a bar masa littafinsa, a fitar da shi, al'umma su amfana. Amma kullum al'umma suna bayyana, suna tambaya ina kaza, ina kaza, kaza kaza, wani mutum ɗaya shi shi kaɗansa wanda aka wakilta akan kwamiti, shiru har yau. Ko photocopy mutane su samu, abin ya zama abin da ya zama. Kuma da sunan ana so wai za a kare da'awar, a haka haka za a kare da'awar. Gaskiya fa sunanta gaskiya ne. Duk wanda yake gaskiya sai mene? Sai dai bata. Yawa, sadaka mu abin da muka yi imani da shi shine ba a raine mu akan matsayin mene mu rufa maka asiri akan ƙaryanka ba, mu rufa ma asiri akan ƙaryan ikhlasin ka da 419 ɗinka da ikhlasi ba, ikhlasin 419, mu rufa ma asiri akan munafurcinka da annabimancinka da hasadarka ba. A'a, ba za mu rufa ma asiri akan wannan ba. In kai ba daidai ba za mu faɗa. Yawa, in kai ba daidai ba za a faɗa. Allah ka shiryar da mu. Saboda fitinan da ta ci littattafan Sheikh Jafar da aka yi kwamiti a kansu, wannan fitina ita ce take ƙoƙarin ta ci wani majalisi daga cikin majalisai a Najeriya, wanda malamin ake yunkurin fitar da littafinsa yau kusan wata 6 abu ya gagara. Kwamitin ta zauna abu ya gagara, ana ta haka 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 haka. Allah ya kyauta. Shi dai munafiki ko ya kai da shi a munafikinsa zai zauna. Shi annamimi duk yanda kai da shi, annamimancin nan tana nan a cikin zuciyarsa. Yawa, shi mahassadi ko ya kai da shi, hasadan nan haka ita da ta kashe shi, ba zai taba canjawa ba. Tuwo fa sunansa tuwo ne, ko a ina aka je sunansa tuwo, baya canjawa. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka sa duk abubuwan da zamu yi ka sa ya zama domin ka. To wannan shine, wannan dalilin yana cikin dalilan da yasa muke yin nasiha da malamin addinin musulunci da ɗan siyasa, shugaba da ya yi siyasa ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. A matsayinka na malami, wane ya fi kusanci da kai? Wa ya kamata a ganka a falonsa lokacin da ya rasu? Wa ya kamata a ganka kana kai kawo akan yi wa matansa ta'aziyya? Amma sai ga ka a falon ɗan siyasa, ka kasa zuwa wajen malami ɗan uwanka. Sai ga shi har bidiya aka yi a wajen mene? A matsayin me? A wajen mene? Ba a wajen wasu cikin malaman ƙungiya suka je wajen suka yi wata bid'a ba? Aka zo ake magana wasu rubabu suke cewa musu rashin kunya. Wani malami ya zauna ya dinga addu'a, Allahumma raham shugaban mu wani, ya dinga yi, kuma bid'a ne, kuma ya sani. Kuma wannan bid'an yana cikin abin da izalatul bid'a wa Iqamatus Sunna ta yi fada da shi shekaru 30 baya. Amma da yake shugaban kasa ne da ya ba su yana ai Sun zo sun masa akan gawansa. Kuma ga shugabannin suna tsaye a wajen suna kallo wannan bid'ar, kuma ba wanda ya taka masa burki. Karantarwa waye wannan? Ba karantarwar sunna ba ne, bid'a ce. Yawa, Allah ya sabake. Yawa, kuma ka ce kar mu faɗa, haram ba hannunka yake ba. Za mu faɗa wallahi, wallahi za mu faɗa. Saboda haka saƙo na guda ɗaya ne. Duk wani ɗalibin Shekul Islam na Kano da yake jin takaici saboda an yi nasiha wa Shekul Islam, ya koma ya je ya kalli waɗannan abubuwan. Ina yabon Shekul Islam na Kano akan Albani Zaria? Shin bai yadda Albani Zaria malami ba ne? Ina yabonsa a matsayinsa na Shekul Islam ɗin zamaninsa? Ina yabe yaben da ya yi wa Albani Zaria bisa mutuwar da ya yi, wanda muke kyautata masa zaton ya yi mutuwar shahada? Ina labarin yake? Ina ta'aziyyarsa, kalmarsa mai kyau wanda yake buƙatar mu masa bayan ya mutu akan Dr. Idris Abdulaziz? Shin bai da malami ba ne? Me yasa ya kira shi da mai wa'azi kawai? Me yasa bai ɗauke shi a matsayin malami ba? Me yasa bai tako kafansa wajen iyalansa ba a matsayinsa na Shekul Islam na Najeriya? Shin idan Shekul Islam na raye aka samu malami kamar Dr. Idris Abdulaziz mai da'awa irinsa, shin irin wannan haka zai yi wa iyalansa? Idan Ibn Taymiyyah za a samu alƙalin da ya ɗaure shi ya mutu, ya riƙi hannun Ibn Kathir ya ce masa zo mu je mu musu ta'aziyya a gidansu, har ya ce fa na ga fa akwai fa matsala tsakaninku, ya ce a'a, matsalar mu tsakanin mu da shi da karatu ne da fahimta da aƙida. Ya je yi ta'aziyya wa Ibn Makhluf, bayan rasuwan Ibn Makhluf ya je yi ta'aziyya gidansa. Ibn Makhluf ba malami ba ne, alƙali ne, kuma shi ya ɗaura Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Yau kai Shekul Islamin Najeriya da Kano, me yasa ka kasa zuwa ta'aziyya ka yi wa malami dan uwanka? Baka gaishe shi ba lokacin kana tafsiri a garinsa, ya yi rashin lafiya baka zo ka gaishe shi ba, ya mutu baka zo kai ta'aziyya wa iyalansa ba. Haba kai kuwa. Kuma mu yi shiru, kuskure ne da muke kira a gyara, a cire ƙungiya da kungiyanci a gyara, shine kawai gaskiyar magana. In aka gyara hakan zai zamo da mafita. Yawa, duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa, ku yi zagi, ku yi, ku yi, ku yi, ku yi, ku ƙoshi. Yawa, sai mun faɗa. Allah ya sawake. Kuma wannan kaɗan ne daga cikin kundi, akwati ɗaya na fasa, ku taɓa ku ji saura. Wannan akwati ɗaya na buɗe, akwati ɗaya ne na buɗe shi, kundi ɗaya na buɗe, amma ku taɓa sauran za ku ji sauran yadda suke. Allah ya sa mu dace. Wal imanu qaulun wa amalun. Mala ya ce imani fa faɗi ne a baki da kuma aiki ne. Yazidu, imani na karuwa, wa yanqusu kuma na rabuwa. Kama jaa fil khabar, kaman yadda ya zo a labari yake cewa akmalul mu'minina imanan, wanda yafi kowa cikan imani, ahsanuhum khuluqan, shine wanda yafi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Ash-sharh. Fal imanu, shi imani, qaulun, magana ne na baki, wa amalun, da aiki. Qaulul qalbi, batu ne wanda ake bukatan ka ambata shi a bakin saka. Idan ka ce kai imani da Allah, to ana bukatan a ji a bakinka kai imani da Allah. Wal lisan, kuma ka ambata a harshenka. Wa amalul qalbi wal jawarih, kuma ana bukatan kai aiki a zuciyarka ka ambata shi, kuma kai aiki a mene da gaɓoɓinka. Aw taqulu al imanu qawlun wa amal, ko ka ce imani aiki ne, faɗi ne na baki, aiki ne kuma, wa atiqadin, kuma ƙuduri ne. Yazidu, yana ƙaruwa, bi ta'ati, da biyayya wa Allah, wa yanqusu bil ma'siya, yana raguwa da mene, da saba wa Allah. Haza huwa al imanu inda ahli sunnati wal jama'a, wannan shine imani a wajen malaman ahli sunna wal jama'a. Yusharikuhumul khawarij, khawarij suna haɗuwa akan wannan tare da ahli sunna, annal imana qaulun wa amalun wa atiqadun, lalle cewa imani batu ne na harshe, wa amalun, da aiki, wa atiqadun, da kuma kuduri. Walakin indahumul iman la yazidu wala yanqus, sai dai khawarij a wajen su imani baya karuwa kuma baya raguwa. To mu ahli sunna na muka yi hannun riga da su.
Mu a wajen mu imani na raguwa da na raguwa da saba wa Allah. Imani na karuwa da biyayya wa Allah. Ko a jikinka da ka ji wani lokaci idan Allah ya taimake ka ka samu kai biyayya wa mahaifiyarka, masalan kai dinki wa mahaifiyarka, ka dan bata dan 5,000 a hannunta, ka sayo kaji ka bata ta ci, ka dan yi dage da sallah a satin, kai azumi, ka kyautata wa iyalanka, da ka ji wani karsashi a jikinka. Ba haka ba ne usas? Za ka ji wani alamu na cewa kai alhamdulillah fa yanzu. Haka ne. Za ka ji wani karsashi a jikinka. Idan da kana wani aiki wanda bai dace ba, ana eban kayan mutane ko mutum na shaye-shaye ko wani abu, sai ya zo ya bari. In ya bari zai dinga jin alamun fa akwai wani kusanci tsakaninsa da Allah yanzu. Za ka dinga jin wannan. To mu Ahlus sunna mun yi imani da cewa imani na karuwa na raguwa, amma khawarij ba su yarda cewa imani na karuwa na raguwa ba. An ji wannan? Sai ya ce yazidu bi ta'a, imani na karuwa da biyayya wa Allah, wa yanqusu bil ma'siya, imani na raguwa da saba wa Allah. Haza huwa al imanu inda ahli sunnati wal jamaa. Wannan shine imani a wajen ahli sunna wal jamaa. Saboda haka khawarij suna haɗuwa da mu akan wannan, amma inda muka rabu da su, lakin indahum al iman la yazidu wa la yanqus, imani baya karuwa baya raguwa a wajen su. Li'annahu bi mujarrad ma yatarakkab ma yartakibu al muslim al kabira yakhruju min al islam. Domin su a wajen su da zaran an ce musulmi ya hau kan zunubi to ya fita a musulunci. Shine aqidan yan Boko Haram, shine aqidan wannan yaron na Suleja dan zaɓe haramun idan ba ya tuba ba. In dai ba tuba yayi ba, yaron da muka yi mukabala da shi, in ba tuba yayi ba to wannan aqidarsa ce, aqidan khawarijawa. Bi mujarradi ka je wajen zaɓe ce, idan ka je wajen zaɓe ya ce da ka je ka kada ƙuri'a, wai gwanda mutum yayi zina da gwanda yayi luwadi da ubansa. Kaji wani shegen fatawa fa mala, wanda in ba shedan ba ba wanda ya taba da irin wannan fatawan. Ka san shedan idan ka kama hanyar sa, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim ne, shedan yake masa wahayi. Yawa. To shine, to wannan shine. To kaga irin wayannan su ne idan suka samu dama to sai ya ɗauki makami akan ku, sai ya ɗauki makami akan ku. To shi yasa muke ta nasiha, Allah ya sa wannan shegiyar aqida da ya ɗauko ta na zaɓe haramun, Allah ya sa yi watsi da ita, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya bari, ya shiryu dan Allah ba dan kamu ba, ya shiryu dan Allah ya gyara kurakuransa. Yawa, ka je ka gyara matsalarka, ba ka zo kana bibiyan mutane kuma yanzu da munafurci kana ɓoye aqida ka daga baka fito da ita ba. Shi yasa mu Ahlus sunna la yakunu mu'minu imma'a. Ina kira zuwa ga ɗaliban Ahlus sunna matasa da su yi hattara da shugaban zaɓe haramun da aka sake kwanan nan. Ya fito da wata salo sabuwa. Idan ya yi taraju'i ne akan fahimtar sai fito ya faɗa wa duniya ya yi taraju'i akan wannan fahimtar. Amma matuƙar yana nan akan wannan fahimta ta kafirta musulmi da yunkurin tada fitina wa al'ummar musulmi, to wannan wallahi mun yi hannun riga da shi har abada ba za mu daidaita da shi ba. Kuma wallahi da mu yaƙe ka da hujja, za mu yaƙe ka da hujja. Duk abin da Allah ya mallaka mana na hujjoji za mu yi faɗa da kai da su. Yawa, tsawon ran da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, wannan shine. Saboda haka yuqabiluhumul murji'a, murji'a suna dacewa da khawarij akan wannan. Al-imanu huwa tasdiq, su suna ganin imani shine gaskatawa. Tasdiqun bil qalbi, gaskatawa ne a zuciya faqat kawai, awil ma'arifa, ko kuma suna ganin shine kasan imanin kama indal jahamiyya, kamar yadda jahamiyawa suke da wannan. Aw tasdiqun bil qalbi, ko suna ganin imani shine gaskatawa a zuciya, kama inda gulatil murji'a, kamar yadda abin yake a wajen masu ƙetare iyaka cikin murji'a. Wa inda murji'atil fuqaha, a wajen wato ainihin murji'a fuqaha shine al-imanu i'tiqadun ne bil qalbi, imani kuduri ne a cikin zuciya, wa qaulun bil lisani, magana ne da harshe, wala yadkhulu indahum al'amalu fi musammal iman, amma aiki baya shiga cikin imani su a wajen su. A wajen wa? A wajen gulatul murji'a. Su in kai ce kai imani ko baka yi aiki ba shikenan magana ya kare. Kaga akwai barna a cikin wannan. Gashi Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati. In Allah ya kawo sai ya ce illal ladina amanu, sai ce wa amilus salihati. Sai Allah ya ce innal ladina amanu, sai ce wa amilus salihati a wani wajen.
Kaga dole sai kai aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Haka abin yake. Saboda in kace kai imani sai ka hada da aiki. Amma ahlus sunnati, amma ahlus sunna fa amalul qulubi, su suna ɗaukan ayyukan zuciya, wa amalul jawarihi, da ayyukan gabobi, dakhilatun fi musammal iman, suna shiga cikin abin da ake kiransa da imani. Wa tasdiq, ba'da tasdiqi, bayan gaskatawa. Fal imanu yashmulu al-i'tiqadat, imani yana kunsan kudiri na zuciya, wa amalul qulubi, da ayyukan zuciya, min khawfillahi, na tsoron Allah, wa hubbihi, da sonsa, wa raja'ihi, da fata a wajen Allah, wa ragabati, da kwadaituwa zuwa ga Allah, wa tawakkul, da kuma dogaro ga Allah. Duka wannan yana cikin imani. Yace hazihi kulluhu min a'malil qulubi, duka wayannan suna cikin ayyukan zuciya. Wa hiya min samimil iman, kuma suna cikin abin da ake kiransa da suna imani. Wala yaqumul imanu illa bihi, imani baya tsayuwa sai dai da shi, sai da shi. Wala yakunu illa biha, kuma imanin baya zama imani sai da aiki. Sadakan kun ce kun yi imani to ku yi aiki. Wa kazalika amalul jawarihi, kaman haka ne ayyukan mene gabobi, minas saumi, na azumi, was salati, da sallah, was zakati, da zakka, wa sa'iri takalifil jihad, da sauran abubuwan da Allah ya kallafa mana na jihadi, wa ma shakala zalika, da abin da yake kama da haka. Hatta innal adha yumatu min at-tariq, yalla da ma daga abu mai cutarwa a cikin hanya, min al-imani, shi mana cikin imani. Manzo Allah ya faɗa ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani yana da rassa guda 70 da wani abu. A alaha, sai ce mafi girmansa shine la ilaha illallah. Wa adanaha, mafi ƙarancin imani shine imatatul aza min at-tariq, shine kauda abu mai cutarwa akan hanya. Wa hadha al-iman, wannan imanin, yazidu, yana karuwa, bi ta'ati, da biyayya wa Allah, wa yanqusu bil isyan, yana kuma mene raguwa da saba wa Allah. Yazidu ila an yasila amsalil jibal, yana karuwa har ya kai ma matakin dutse imanin. Wa yanqusu ila an yasila ila adna misqala dharratin min iman, yana raguwa har a wayi gari mutum misalin imani bai wuce misalin ƙwayan zarra a cikin ransa ba. Saboda haka shi yasa ka roki Allah ya dinga ƙara maka imani, kuma ka roki Allah madaukakin sarki mai jujjuya zuciya ya dinga juya zuciyanka akan dabiyayya da da'a wa Allah. Shi yasa manzo Allah yakan yi addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala ta'atik, sabbit qalbi ala dinik, sabbit qalbi ala ta'atik. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai malai ya ce wal murji'a indahum, su murji'a a wajen su la yazidu wala yanqus, imani baya karuwa baya raguwa. Lian al-iman tasdiqun faqat indahum, su imani kawai ka gaskata shikenan, kana ce ka imani magana ya kare, ka je ka aikata duk abin da kake so. To kaga yan dariqa, yan tijjaniya sun ɗauki wani kaso na wannan. In ka ce ka yarda da shehu, to zina halal ne a wajenka, shan giya halal ne a wajenka, kamar yadda su ɗan anti suke yi, shan wiwi halal ne a wajenka, bibiyan mata halal ne a wajenka, duka wayannan. Yace wa huwa la yaqbalu naqas, imani wai baya karɓan tawaya a wajensu. Iza tara alaihi naqasa intaha, idan aka bijiro masa wato ainihin imani din, to in aka samu, idan mutum ya ce yayi imani kawai shikenan ya kare. Wa kharaja sahibahu min da'iratil iman, idan kuma mutum ya je aikata wani laifi a wajensu, to shikenan ya fita kan imani, ba za su kira shi da suna mai sabo ba. Yanzu su a wajensu idan mutum ya je yi zina, to shikenan shi kafiri ne. Kaga ya samu matsala malam, zina kafirci ne? A'a, ma'asiya ce, sabon Allah ne. Mutum ya je sha wiwi, to ya zama kafiri a wajensu. Mai shan wiwi ba kafiri ba ne, amma ya saba wa Allah, ya tuba. In aka kama shi, na ana shari'ar musulunci aka kama dan wiwi zane shi ake yi. Alkali zai sa masa bulala 50 sai a sake shi. An gane?
Amma wanda ya halatta.
Wanda ya halatta ta ya zama arne. Idan mutum yana shan wiwi kuma ya ce shan wiwi halal ne, kafiri ne shi, saboda ya halatta abin da Allah bai halatta ba. Amma mutum yana shan wiwi bai ce wiwi halal ba ne, ya san haramun ne, in ka masa nasiha zai ce to ya malam muna ta addu'a Allah dai ya samu bari. To shi ba arni ba ne, amma dai yana sabon Allah. Saboda haka zai iya tafiya lahira, abin da Allah ya hukunta masa dan shekara miliyan 500 a wuta, halama mamaki sai ya cire shi. Allah ya kiyaye. Mutum yana sata, barawo ba kafiri ba ne, amma idan ya mutu yana sata lamarinsa na wajen Allah, Allah zai hukunta shi. To su idan kai ma'asiya ka zama kafiri, Allah ya sawake. To wannan baki da mu ba ne.
Ba ma cewa mutum kafiri sai idan ya yi aikin kafirci ko kuma ya tunkuɗa ayan Qur'ani ko kuma ya kyamaci addinin Annabi Muhammad ko ya kyamaci sunnan Annabi. Shi yasa yanzu idan mutum yana aske gemu, sunansa fasiki. Idan ya ce aske gemu halal ne, shi kafiri ne. Kun fahimci magana? Mutum yana taka wando, sai mu ce masa shi fasiki ne, yana taka wandonsa. Idan ya ce taka wando halal ne, ku murkushe wandonku, to ya zama kafiri dan ya ƙaryata abin da Annabi ya faɗa. Kun fahimci karatu? Saboda haka mu ba ma kafirta mutum haka kawai. Shi yasa sharri ne, ƙarya ne, ƙazafi ne na musussuka yake mana, yake ce muna kafirta musulmi, ƙarya yake yi. Na musussuka ƙarya yake yi. Wallahi ba ma kafirta musulmi, sai idan abin da mutum ya aikata ya kai na kafirci muke ce masa mene, shi kafiri ne. Kaji wannan kenan. Saboda haka sai ya ce fa huwa la yanqus, saboda haka su imanin su a wajen su imani baya raguwa, lakinnahu yastawi fi hadha al imanu indahum la yatafadalu. Su a wajen su imani baya ɗaukaka a cewa ne yafi wani imani, kawai in kun ce kun imani shikenan. Yastawi fihi afjarun nas wa akhbasun nas, wai da me sallah akan lokaci da wanda baya sallah akan lokaci duk imanin su kala ɗaya ne. Da me zina da wanda baya zina duk imanin su kala ɗaya ne su a wajen su. Ma al'anbiya'i, wai za ka dace tare da annabawa, wasu siddiƙina da kuma masu gaskiya, wal mala'ika da mala'iku, duka imanin ku kala ɗaya ne. Wannan mummunan aƙida ce. Fa haza dalalun kabirun, mala ya ce wannan barna ne da bata wanda yake mai girman gaske, babu shakka. An ji wannan sai ya ce kama yuqabiluhum fi dalal al khawarij, haka khawarijawa suke dacewa da su akan wannan. Fa gulatul murji'a sharruhum kabir, wanda suka kauce iyaka daga cikin murji'a sharrun suna da yawa, la'annahum yahdumuna shari'atal islam, dun suna rushe shari'ar musulunci gaba ɗaya. Ka ce imani da wanda yayi sata da wanda ba barawo barka imanin su kala ɗaya ne, to ka hana kenan a yanke hannu, kaga ka rushe musulunci. Ka hana ayi hukunci, ka rushe musulunci. Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Sai ce bi hadzal i'tiqadul khabis, da wannan kudirin nasu mai muni. Wal khawarij khubasa, khawarijawa lalatattu ne, li'annahum yukaffiruna al umma, suna kafirta musulmi, wa yasiluna alaihim as-sayf siyu, suna zara takuba akan musulmi, fayastabihuna dima'ahum, suna halatta jinin musulmi, wa amwalahum, da dukiyarsu. Fa bi mujarradi ma yartakibul kabira indahum, kana hawa kaje kai laifi zina, to sai su kashe ka, sarika sata su kashe ka, duka kisa ne a wajen su. Sara kafiran indahum, kuma aka kashe ka din ka zama kafiri. Kaga wannan ai bala'i ne. Saboda haka idan mutum ya saba wa Allah ba a kashe shi. Shi yasa ai kaga ka duba ka gani a kudu sun ki shari'ar musulunci. Musulunci bai ce a kashe barawo ba, haka kama shi ne in abin da ya sata ya kai rubu dinar a yanke hannunsa a bashi. An gane? To amma idan suka kama barawo ya saci jarka kawai na man gyada, ba ta ya suke sami shi ba, sun ki a yanke hannun mutum kuma suna kona mutum. Kaga kenan ina amfanin baɗi ba rai? Ku koma kai shari'ar musulunci. Shi yasa ba abin da ya kamata ya jagoranci addini, ya jagoranci al'umma irin musulunci.
To ai shi musulunci ne ba.
Shi ne ba a so. To amma babu abin da ya kamata ya jagoranci al'umma irin musulunci. Amma demokrasi ƙarya ne, demokrasiya ƙarya ne, diktatoriya ƙarya ne, shiyu'iyya ƙarya ne, mazdakiyanci ƙarya ne tsarinsu. Wallahi duk duniya ba abin da zai kawo canji wa mutane irin Qur'an, kitabu wa sunna. Saboda haka ko da muke jiran wai canji, wai demokradiya za ta kawo canji, wallahi ba za ta kawo ba. Demokrasi ta ita za ta canza maka Najeriya? Wallahi ba za ta canza Najeriya ba. Sai dai ka ce ba abin da zai kawo canji a Najeriya irin shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci. Shi yasa da muna da iko da ƴaƴanmu sun yi karatu, su ne sanatoci, su ne reps, su ne kaza, wallahi tallahi shari'ar musulunci za mu yi. Saboda ita za ta gyara al'umma, ita ne za ta saita kowa. Amma constitution ɗin Najeriya, democracy ba za ta iya gyara al'umma ba. Allah ba za ta gyara al'umma ba. Barawo yayi sata a kai shi mene, a kai shi kotu ana bashi kariya, ya fi ka immunity. Ya saci kayanka kuma ya fi ka immunity. Yawa mutum ya kashe rai kuma a zuwa mene, a sake shi. In ce kwanakin bayan nan nake jin an ce akwai wata yarinya wacce ta kashe mijinta a kwanakin baya aka ce an sake ta. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Wanda ya kashe a kashe shi bisa ganganci, haka shari'a ta ce. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam Khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. To za mu je lahira. Duk wanda ya kashe wani a kashe shi, shine hukuncin a shari'ar musulunci. Duk wanda ya kama ta'addanci a cikin ƙasa, hukuncin sa a kashe shi. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu. Wannan shine hukuncin musulunci. Kama kaga ba musuluncin ake yi ba. Saboda haka wallahi democracy ba za ta iya gyara Najeriya ba. Demokradiyya ba za ta gyara Najeriya ba. Me zai gyara Najeriya? Wallahi shari'ar musulunci. To amma muna nan muna jira tunda ba mu da ƙarfi. Wallahi wallahi inda muna da ƙarfi ba za a ƙara kwana ɗaya ba sai musulunci, sai Qur'ani ya jagoranci al'umma. Da za mu sa Kiristocin Najeriya su fahimci menene musulunci. Dan su suna zata wai shari'ar musulunci ta kura su zai yi. A'a. Wallahi shari'ar musulunci Kiristocin Najeriya ku fahimce shi da kyau, gyara tafarkin zai yi fada da fadan kabilanci ne, zai hana kisan gilla da ake na jakanci, zai hana mummunar gaba a tsakaninmu da ku, zai sa mu kira ku zuwa ga addinin wanda ya fahimta ya mene ya shiga, saboda la ikraha fid dini qad tabayyana rushd min al-ghay faman yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Babu da daman mu maka tilas a matsayinka na Krista ka shiga addinin mu, babu wannan daman. Amma muna da daman mu maka wa'azi, mu zauna lafiya da mu da ku, ko mu yi kira zuwa ga addinin mu. Wanda ya ga addinin ya masa ya shiga da sarransa. Ku bari shari'ar musulunci da Qur'ani da hadisi ya mana jagoranci. To na ku gane wannan wala da mu zauna lafiya. Yawa. Saboda babu addinin da ya kare hakkin dan adam irin addinin musulunci. Wallahi babu shi. Matan kristoci wallahi da dai shari'ar musulunci da kun daina noma a mene, a gonan doya, da kun daina wahala. Ku je ku yi wahala, ku nemo doyan, ku zo ku dafa, a ci a sha giya a kirɓa ku. Da dole ya tashi ya je ya aikinsa. Ba ke daki masa noma ba, ba ke daki zo kina yawo da mene, da dagaggen siget, jikinki a buɗe, kina wahala, ga tsami ga wari, kina wahala kina ciyar da shi ya je ya sha giya kuma ya zo da keki ba. Da kin gane musulunci na da tsafta, ba a cin bera a cikinsa, ba a cin kare a cikinsa, ba a cin alade a cikinsa. Kuma duk ki koma ki je ki bincike akwai cuta a jikinsu, sai ki banci me yasa musulunci ya hana. Da kin gane lalle musulunci ya yanta ki a matsayin ki na ƴa mace, ya miki sutura, ya ce ki zauna a gida, Mr. Joseph ya je ya kawo abincin ya ciyar da ke, ba ki je ki noma ki zo ki ciyar da shi ya sha giya ya zo ya kirba ki a gida ba. Yana cutar da ke bai isa ya sake ki ba. Ko kuma haka za ku ci gaba da zama kina masa wahala ba. Idan ba zai iya ba sai musulunci ya ce wa iya tafarraqa yubinallahu kullam min sa'atihi. An yi a gyara zaman ya kare, ya gagara, to sai musulunci ya ce a raba auren ku ki samu mai wanda zai iya riƙe ki da ya kamata. Wannan shine musulunci. Musulunci ba umarni da aure saki. Da kun gane musulunci ya hana tsafi, da kun gane musulunci shi yake tafi da komi. Saboda haka wallahi kasan nan ba abin da zai gyara ta sai mene, sai alkitabu was sunna. Democracy ba zai iya kawo gyara a kasan nan ba. Abin da zai kawo gyara a kasan nan shine mene? Alkitabu was sunna. Kuma za mu ci gaba da karatu, za mu karantar da 'ya'yanmu, mu ba za mu ɗauki makami ba. A cikin aƙida mu babu ɗaukar makami mu fuskanci shugabanni, saboda ba mu da jagoran da zai jagorance mu ƙarƙashin mulkin musulunci a wannan. An gane wannan? To amma makaminmu menene? PhD mu, makaminmu masters ɗinmu, makaminmu digiri ɗinmu, makaminmu secondarial ɗinmu, makaminmu diplomanmu, makaminmu NCE mu, makaminmu takaddun da muka je muka yi. Lokacin da za mu zo wai zamo reps, ‘ya'yanmu ne a kai, sanata ‘ya'yanmu ne a kai, shugaban ƙasan ma ɗanmu ne ya fahimci addini, gwamnonin ‘ya'yanmu ne a kai. To a lokacin za mu yi shari'ar musulunci da ikon Allah, in Allah ya yarda. In ba mu samu dama ba, Allah ya ba da dama wa ‘ya'yanmu, saboda ita ma demokrasin kawo ta aka yi. To haka kuma shari'ar musulunci insha Allahu ta'ala watan wata rana Allah ka gwada mana ranar da shari'ar musulunci da ta jagoranci Najeriya ya Allah. A lokacin mutane da su gane ashe lalle an jima ana cutansu ta hanyar da babu wanda ya isa ya ebi kuɗin ku biliyan 100 tiriliyan 3 ya gudu da shi. A zo kuma a kama shi daga ba, kuma a zo a je kotu, maimakon a yanke masa hukunci a dinga bashi kariya, wani lauya ya tashi yana bashi kariya, yayi wata dogon turanci da wani wane da sallame shi ya tafiyarsa. Yawa.
Yafi kuma yafi barawa mai tsallaka gida mutunci. Allah ya sawake. To saboda haka musulunci shine ya kamata ya jagoranci al'umma. Allah ka gwada mana ranar da musulunci ya jagorance mu. Saboda haka a cikin democracy ba mafita. Wannan aqidar mu ne. A cikin democracy ba mafita, amma kuma mene? Amma kuma ba za mu tada yaki ba. Kai jahi, kai wawa, ba za mu tada yaki ba, aqidar mu ne. Amma ba mu taba ce democracy mafita ne wa Najeriya ba, kuma ba za mu faɗa ba. Cikin democracy ba mafita wa al'ummar musulmi da kristocin Najeriya. Musulunci shi kaɗai ne zai mafita wa al'ummar musulmi. Ƙur'ani shi ne zai jagoranci mutane da hadisi a zauna lafiya. To amma kuma hakan bai sa mu ɗauki makami kawai mu je mu kama yakan gwamnati saboda mene? Saboda wannan fahimtar mu ba ne, aqidar mu ne. Amma za mu yi karatu yadda turawan yammaci suka kawo democracy Najeriya, to watan wata rana shari'ar musulunci za ta jagorance mu a Najeriya insha Allah ta'ala, ba tare da mun fito da makami an zo an kakkashe mu ba, ba tare da mun tayar da hankali a cikin ƙasar mu ba, ba tare da mun hana kanmu zaman lafiya ba akan faɗan da ba mu da ƙarfin da za mu iya shi ba. Eh yawa, saboda ba a yaƙi sai da wa'iddu lakum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khair turhibuna bihi aduwallahi. To ba mu da shi, ta ina zaka iya? Ba za ka iya ba. To saboda haka sai kai abin da zaka iya. Abin da zaka iya shine kuma gashi muna yi, za mu karantar, za kuma mu koyar, ɗalibanmu za mu ta gaya musu, ‘ya'yanmu za mu gaya musu, ku yi ƙoƙari in kun taso ku yi karatu, ku samu madafun iko, ku kafa shari'ar musulunci a ƙasar. Har mu mutu ba za mu gushe ba muna faɗan wannan a cikin karantarwarmu. Amma kana jiran mu ɗauki makami mu yi ta'addanci, ba za mu yi ba, don mu ba ‘yan ta'adda ba ne. Shi yasa kai da kake ganin zaka fara ta'addanci muka ɗauke ka matsayin wawa, baka san me kake yi ba. Su kuma waɗanda suka ɗauki democracy mafita ne muka ɗauke su a matsayin jahilai. Mu kuma sai muka koma muna karatu, muna karantarwa. Wannan shine matsayar mu. Amma a cikin democracy a Najeriya ba mafita. Wannan kaulin mu ne kuma aqidar mu ne. Amma kana jiran mu yaƙi, mu yaƙe su, mu ɗauki makami akan su, ba za mu ɗauka ba. Ba za mu ɗauka ba. Wannan kuma ka naushi dutse, ba za mu ɗauka ba. Kana jira ne, kana jira ka shuka dusa ne. Ka shuka dusa ne. Allah ya samu wanye lafiya. Ka ji wannan? Wannan kenan. Malam ya ce hadha kazbun wa dalalun wa su'i fahamin, wannan ƙarya ne da mummunan fahimta. Limaza amara Allahu bi iqamatil hudud ala sariq? Me yasa Allah ya tsayar da hukunci akan masu mene? Masu sata. Allah ya ce was-sariqu was-sariqatu faqtahu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah. Wallahi wazira yake ce limaza ya amuru Allahu bi iqamatil hudud? Wai me yasa Allah ya yi umarni ne da tsaye da mene? A tsaye da hukunci alaman yashrabu al-khamr, man yashrabuna al-khamr, akan masu shan giya. Wa zalika alladhi kana yashrabu al-khamr fa ata, wani ya zo yana shan giya, sai faqala ahaduhum, sai ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce la'anaka Allahu ma aksara ma yu'ta bika, ya ce Allah ya tsine maka, yi mamakin yadda aka dinga zuwa da kai. Faqala rasul sai manzo Allah ce la tal'anhu, kada ka la'ane shi, innahu yuhibbu Allah wa rasula, yana son Allah da manzansa. Mu'minun yuqamu alayhi al-had, mu'mini za iya tsayar masa da haddi a zane shi, wa yakfur, kuma zai iya yin kafirci. Ya kullu sai cewa iqamatul haddi alayhi kafaratun lahu, mutum zai iya yin, wa yukaffir, zai iya yin kafara. Ya kullu sai su ce iqamatul haddi alayhi kafaratun la, idan mutum aka tsayar masa da haddi ya zama kafara a gare shi, shikenan lamarin sa na wajen Allah. Amma ba za ka zo ka ce masa kafiri ba. Kazalika barakallahu fik, mala ya ce kamar haka ne Allah ya maka albarka. Iza zana wa uqima alayhi alhadda yakunu kafaratullah, idan mutum yayi zina aka tsayar masa da haddi, to wannan kafara ne a gare shi. Alkafiru qala fihi rasul sallallahu alaihi wasallam man badala dinahu faqtuluhu. Amma kafiri, idan mutum ya zamo kafiri ya canja addinin Allah, faqtuluhu, ku kashe shi. Wannan shine hukuncin sa shari'a musulunci. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka gane ko kar ka gane, me yasa Allah ya ce a kashe shi? Ƙasa na Allah ne, kuma Allah ne ya saukar da Alƙur'ani, kuma shi ya turo da annabi, shi ya ce a kashe shi. Ba ma ciki, baya cikin ka'idar mu da fahimtar mu akan sai mun gamsar da kai. Haka Allah ya faɗa, haka ne abin yake. Kamar yadda ku kuke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba. To haka kuma annabinmu haka Allah ya saukar masa, ya ce ƙasar ta Allah ce, addinin na Allah ne, kuma shi ya saukar wa addinin wa annabi, sai ce duk wanda ya canja addinin hukuncin kisa ne a kansa. To ko ka yadda ko kai ka yadda, matsalar ka ne, amma aqidar mu ne. Kuma ba za mu gamsar da kai ba. Dan ka gamsu ba za mu gamsar da kai ba. America mutum nawa ta kashe a Afghanistan?
Waɗanda suke ba addinin da suke yi ba, ka taba fitowa ka kalubalance su akan kisan da suke wa musulmi? Mutum nawa aka kashe a Syria wanda addinin su ba ɗaya ba? Shin an gaya maka su a cikin ka'idan addinin su babu maganar su kashe musulmi ne? Eh, wa ya gaya maka? A nan Jos, Biram da suke kashe musulmai, su zo da mota za su wuce su kama su, su ƙona su, su abin nan ɗinsu. Su ba kiristoci ba ne? Eh, ba a samu 'yan maulidi sun fito maulidi wajen saba wa Allah aka tara motansu aka ƙona su ba? Eh, su waye suka yi wannan aikin? Ba kiristoci ba ne? Waye musu umarni da haka? Wai waye musu umarni da haka? Akan me suke yin haka? A matsayin su kashe musulmai, ba suna yi saboda addinin su ba ne? Kai shine kake sa tsammanin cewa za ka yi haka domin ka ce ka ɓata wasu musulmai da sunan cewa wai addinin musulunci ba haka ba ne. Duk abin da yake na addini kai shakka akan sa, kai kafiri ne. Wallahi ba za mu zo mu yi magana don mu gamsar da kai ba, amma addinin mu bai koyar mana da ta'addancin komi ba. Amma yana nan a cikin addinin, duk wanda yake cikin addinin dan addinin ya bar addinin saboda addinin nan Allah ne, kuma Allah shi ya ce a kashe shi ba wani ba. To sai kuma yaya? Saboda na musu suka kana bata kanka lokaci ne. Mu ba ma yin addini don ka gamsu. Wallahi ba za mu taba gamsar da kai akan addinin mu ba. Ana bata kanka lokaci ne kawai. Yawa, Allah ya sawake. Kai kana tsoro, mu ba ma tsoron kowa sai Allah. Ba wanda muke tsoron sa sai Allah. Da duk abin da duniyar nan abar banza ce da kake kallanta, duk abin da ya same mu Allah ne ya rubuta zai same mu. Sharri kuma ka je kai sharrin ka. Duk sharrin da zaka yi ka je kai. Allah ya sawake. Saboda haka fartikabul kaba'ir min zina, hawa kan sabo na zina, wal qatl da kisa, wa shirbil khamr da shan giya, wa ma shakala zalika da abin da yake kama da haka, kaba'ir azima wa shadida jiddan. Wato ainihin kabira ce wacce take babba mai tsanani, wa jarimatun fi nazril islam, kuma sabo ne akan kange na musulunci. Lakin la yukaffiruhu al islam, sai dai baya kafirta mutum daga musulunci. Yuqamu alayhi al-hadda, tsayar ma mutum haddi ne, wa yu'aqabahu, a masa uquba fil akhirah, al akhirah, bi hadha zam, da wannan zunubi, in lam ya'fu anhu, idan bai nemi afu Allah ya gafarta masa, bi kadri ma yasha Allah, da gargara abin da Allah ya so, wa bi kadri ma yastahiqu, da gurgurdan abin da ya cancance shi. Lakin la yakhruju anil islam, sai dai wanda ya haka baya fita a musulunci. Wala budda an yakhruja bi tauhid hadha al mudhnib ila min an-nar ila al-janna. A ƙarshe duk wanda aka samu yayi wata zunubi irin wannan, to babu shakka Allah madaukakin sarki zai fitar da shi daga wuta da zunubinsa zuwa gidan aljanna. Wannan shine karatun, kuma insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya. In Allah ya kai mu sati na gaba muka zo za mu karanta man taraka salata faqad kafara, duk wanda ya bar sallah ya kafurta. Wannan shine maudu'in da za mu shiga in Allah ya yarda. Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma izzana bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma akhrij ad-daghinata wal hasada wal hiqd fi sudurina wa fi qulubina. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnah. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai wani sati da Allah ya kai mu da rai da lafiya. Na'am, ka tsayar?